بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Amma badu, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu mai albarka na majalisin malamai, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa mai albarka ta DITV da Alheri Radio. Shirin majalisin malamai na mata shiri ne wanda yake zuwa muku kowace alkamis ta ƙarshen wata. Kuma kamar yadda muka sani, shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake gayyato muku manyan malamai waɗanda suke cikin Najeriya da waɗanda suke cikin garin Kaduna. Yau ma kamar kullum, cikin rahmar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawowa da mu wannan fili namu mai albarka a wannan rana ta Alkamis, wacce ta kasance 16 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ita ce ta daidai da 25 ga watan huɗu shekara ta 2024 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Wanda a wannan Alkamis, masu kallonmu da sauraronmu, muna tare da babban malamanmu, bujimar malama wacce ta shahara a cikin Najeriya gaba ɗaya, balle kuma a ce cikin wannan gari namu na Kaduna, wanda kuma wannan malama ba baƙuwa ba ce. Malama ta taɓa halartar wannan fili namu mai albarka na majalisin malamai, wanda ta zo ta mana karatu mai albarka. To yau ma cikin rahmar Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo mana da wannan bajimar malama wacce za ta zo ta mana, wadda ta zo don ta mana karatun nan. Malama ita ce Malama Zainab Tanimu Zailani, wacce ko in ce gwana, domin mafi aksar an fi saninta da gwana, wadda gwana ce a wurin fagen karatun Alƙur'ani. Malama Zainab, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, an zo lafiya? Ya hanya, ya iyali?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. Na san masu kallon mu da sauraron mu waɗanda suke kallon mu a kafan mu ta talabijin, daga ganin malama sun san cewa lallai yau Alƙur'ani za a taɓa. Waɗanda kuma suke jin mu a rediyo sun san cewa lallai wannan fili namu ya yi gamnakatar da samun ita wannan malama. Lallai yau kam za mu samu bayani akan Alƙur'ani, domin mun san malama ita ce wacce ta fi shahara a wannan fage na Alƙur'ani. Malama Zainab Tanimu Zailani, wadda shugaba ce a wata ƙungiya wadda ake kira Rabita, ita ce shugaba ta wannan ƙungiya. Sannan Malama Zainab Tanimu Zailani shugaba ce ta ƙungiyar mata mahaddata Alƙur'ani ta Najeriya gaba ɗaya ko ta Afirka ne ma gaba ɗaya, duk ita malama ita ce wannan. Sannan malama a fagen Alƙur'ani na san kowa ya ji ya san lallai alhamdulillahi. To karatun da malama za ta yi mana shine mahimmancin karatun Alƙur'ani da ruwayoyi, wato ruwayat guda 10 waɗanda aka saukar da su. Alhamdulillah, kafin malama ta fara, kamar yadda muka sani, lalle muna da mahaddata Alƙur'ani masu yawa, muna da yaranmu waɗanda suka haddace Alƙur'ani, muna da yara waɗanda a fagen karatun Alƙur'ani babu wasa, akwai waɗanda sun san tajwidi ciki da ban shi. Dalilin da ya sa muka kawo wannan maudu'i saboda iyaye su sanya 'ya'yansu su mai da hankali akan waɗannan ruwayat waɗanda ake yi guda 10. Na san da yawa daga cikin mahaddatan wasu ma basu san waɗannan ruwayoyin ba, wasu daga cikin ɗaliban ma basu san waɗannan ruwayoyin ba. Shi yasa muka kawo wannan maudu'i saboda yana da matuƙar muhimmanci a matsayinka na wanda ya haddace Alƙur'ani ko a matsayinki na wacce ta haddace Alƙur'ani, ku san waɗannan ruwayoyi guda 10 wanda malama za ta yi mana bayani.
Akan shi. Don haka kowa sai ya matso kusa da akwatin talabijin. Iyaye, ku matso kusa sosai da sosai domin ku ɗaura 'ya'yanku akan wannan fage mai albarka. Yadda ɗanka ya san ya haddace Alƙur'ani, ya san tajwidi, to wannan ma ya zama wajibi a gare shi ya san waɗannan ruwayat ɗin. Don haka muka kira malama ta warware mana zare da abawa akan waɗannan ruwayoyi insha Ar-Rahman. Za mu ji kuma daga bakin malama. Malama, muna sauraro. Allah subhanahu wata'ala ya taimake ki, ya tsara harshen ki daga kuskure, ya baki ikon yi lafiya kuma ki gama lafiya. Malama, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallama irin ta addinin Musulunci ga 'yan uwana masu kallo da saurare. Lalle malama ta riga ta yi bayani akan maudu'i da zai gudana a yau. Shine mahimmancin karanta Alƙur'ani da ƙira'o'i guda 10 da aka saukar. Alhamdulillah, shi magana akan Alƙur'ani babban al'amari ne wanda in muka ɗauka ko fanni ɗaya muka ɗauka, in za mu kwana mu yini ba za mu iya gama shi ba. Za mu taɓa abin da za mu taɓa ne, da fatan abin da za mu faɗa Allah ya sanya mana albarka a ciki, inda kuma za mu yi kuskure Allah ya yafe mana.
To amin ya Rahman.
To tunda magana za mu yi akan abin da ya shafi ƙira'at, to yana da kyau mu ɗauko daga tushe. Dan duk abin da za ka yi magana akan shi, yana da kyau ka fayyace menene shi. To da farko za mu duba mu gani shin menene Alƙur'ani. Malaman ulumul Qur'an sun warware mana ma'ana Alƙur'ani lugatan wasu ilahan. Inda suka nuna cewa shi lugatan shine aka ce ƙara'a ya ƙara'u ƙira'atan, ma'ana dai abin karantawa daga karatu ne. Da aka zo kuma istilahan sai aka nuna cewa suka mana bayani, suka warware cewa shi Alƙur'ani magana ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ta wasiɗar wane? Wasiɗar mala'ika Jibril alaihi salam, wanda yake farawa da suratul Fatiha yake karewa da suratul Nas. To tun kamun mu kai ko ina, inda muka ji cewa Alƙur'ani maganar Allah ce, mun san cewa babban al'amari ne. Kasancewar Allah shine mahalicci gaba ɗaya, shi ya halicce mu, duk abin da muke yi shine yake ba mu iko muke yin shi. To kin ga muka duba nan za mu ga cewa duk abin da Allah ya faɗe shi babban al'amari ne. To sai muka duba cewa ya saukar ga wane? Ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɗaukaka da daraja da girma ta fiyayyen halitta ba sai an tsaya an yi bayanin shi ba. Mun san an yi mana, mun san wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine khataman nabiyyin wa imamul mursalin. Da can kuma Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, a tarwa aka ce wa khataman nabiyyin. Saboda haka sai kuma aka ce waye aka aiko, waye ta wasiɗar wane? Ta wasiɗar mala'ika Jibril alaihi salam. To ina ga bayani akan mala'ika Jibril za mu yi shi akan a taƙaice, shine kaman bayanin shi bai yawaita sosai ba ga mutane. Shi mala'ika Jibril shine shugaban mala'iku. Shine wanda a ruwayoyin nan ma idan muka tafi su kansu makaranta ɗin ana kiran shi banda Jibril da muka saba ji ana cewa akwai masu kiran shi da Jibril. A ruwayoyin a cikin wata ruwayar akwai masu kiran shi Jabra'il, akwai masu kiran shi kuma da Jabra'ila. To duk dai idan bayani ya zo za mu ji shi. Sannan akwai sunayen shi a cikin Alƙur'ani da Allah ya kira shi, shine Ruhul Amin, shine Ziquwatin, inda Allah yake cewa ziquwatin inda zal arshi makin, shine Ruhul Qudus, shine Rasulun Karim, shine Ruhana, shine man inda rabbihi. Saboda haka mala'ika Jibril shine mala'ikan da Allah ya fara halitta da kuma ya halicce shi Ya ajiye shi a ƙasan al'arshi, ya fara cewa la haula wala quwwata illa billahi al-ali, illa billahi al-aliyyil azim.
Na'am. Na'am.
Game da girmansa kuwa, mala'ika Jibril, malamai suka ce tsakanin kunnensa da kafaɗarsa ya kai tsuntsu zai yi tafiyan shekara 700 ba tare da ya huta ba. To kin gani abin shi mala'ika Jibril kenan, kin ga abin ya wuce tunanin shekara 700 bai huta ba.
Allahu akbar. Shi mala'ika Jibrilu. Tsuntsu zai yi tafiya shekara nawa, malama? 700. Allahu akbar.
Tsakanin kunnensa da kafaɗarsa kenan, eh.
Da kafaɗarsa. Allahu akbar.
Sannan yana da fuka-fukai guda 600. Fuka-fukan nan nasa aka ce koraye ne, inda aka ce guda ɗaya idan ya buɗe shi ya fi faɗin duniya.
Allahu akbar. A cikin guda 600.
A cikin guda 600. Sannan kuma duk wani saƙo na aminci shi Allah yake aika.
Allahu akbar. Allahu akbar.
An aike shi wajen annaba guda 124.
Allahu
An aike shi wurin manzanni guda 315. Mala'ika Jibril shi aka aike shi wurin Annabi Adamu da maganar ilimi. Shi ne aka aike shi lokacin aka saka Annabi Ibrahim a cikin wuta, shi ne aka aike shi ya kashe wannan wuta. Mala'ika Jibril shi ne ya koya yadda za a yi aikin hajji. Shi ne kuma ya je ya buga fuka-fukansa, wannan ruwan Zamzam ya zo wanda har yanzu bai ƙare ba.
Na'am.
Shi ne wanda aka aike lokacin da aka jefa Annabi Yusuf cikin rijiya. To mala'ika Jibril ya saka fuka-fukin shi, fuffukan shi inda da aka jefa shi bai cutu ba. Duk wani saƙo da wata al'umma da za a kife ta wani abu da shi ne ake aika.
Allahu akbar.
Saboda haka amintacce ne gurin Allah.
Allahu akbar.
To duk da wannan abubuwa da wannan saƙon da Allah yake da wannan aminci, to akwai abu guda da ya ƙara mishi daraja, shine wannan Alƙur'ani da za mu yi magana a kan shi.
Allahu akbar.
Saboda shi ne aka aika da wahayi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bauta a cikin kogon Hira, shine aka aika da maganan Alƙur'ani.
Na'am.
To lallai duk wa'annan abubuwan da na faɗa a baya, babban abin da ya ƙara masa daraja shine Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Sannan kaman mu a musulmi, ba inda muke fatan mu ziyarta irin Makka da Madina.
Na'am.
Duk inda mutum ya je so yake ƙara, wanda bai je fata ma yake ya je.
Ƙwarai kuwa.
To abin da ya ƙara ma garin armashi da soyayya da ake so a je din, zirga-zirgar da aka yi shekara 24 na sauke Ƙur'ani, a sauke a Makka, a sauke a Madina, a sauke a Makka, shine ya ƙara wa garin daraja.
Na'am. Allahu akbar. Daraja. Allahu akbar.
To har ila yau a wani dare aka sauke Ƙur'ani? Watan Ramadan. Aka ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul mubaraka.
Na'am.
To me aka ce? Lailatul Qadr khairun min alf shahr.
Na'am.
To wannan dare aka ce ibadar da zaki a wannan dare tafi ta wata 1000. To menene ya ƙara ma wannan daren? Shi ya ƙara masa daraja, wannan Alƙur'ani ne.
Alƙur'ani. Na'am.
Saboda haka mu kanmu da aka saka mu Alƙur'ani, mu al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ya ba mu daraja shine wannan Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan an tura Alƙur'ani zuwa gare mu, kuma lallai idan a ce ɗaiɗaikun mu muka riƙe Ƙur'ani mai girma, tabbas za mu samu daraja.
Allahu akbar.
Tabbas inda a ce yanda muke karatu muna riƙe shi da ya kamata, lallai wannan al'ummar da ta zamo wani abu daban bayan da muke yanzu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda zai naɗa wani shugaba, masu Ƙur'ani yake sawa a gaba.
Allahu akbar.
Haka yake, duk sanda manzo Allah aka duba ana son a naɗa shugaba, to wanda yake da Ƙur'ani shine manzo Allah yake sanyawa a gaba.
Kamar mahaddata Alƙur'ani kenan?
Kamar mahaddata, eh, mahaddata Alƙur'ani mataki mataki.
Na'am.
Kin ga wanda yake da Ƙur'anin, wanda ya haddace yafi wanda bai haddace ba.
Allahu
Wanda ke da ruwaya, wanda ya haddace ruwaya biyu yafi mai ɗaya. Wanda haka dai mataki mataki haka abin yake.
Allahu akbar. Haka. Na'am.
To saboda haka manzo Allah yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Shi yasa ma a wajen limancin sallah manzo Allah ya ce wanda zai jagoranci mutane shine wanda ya fi su alqur'ani.
Allahu akbar.
To ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi karatun Alƙur'ani. To kuma ba Alƙur'anin gaba ɗaya ba, sai ya kasance muna yin Ƙur'ani yana tafiya kuma da tarbiyya, yana tafiya da abin da muke karantawa, kai ya kasance karatu daban kuma shi tarbiyya daban.
Na'am. Shi tarbiyya daban.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu kissar Annabi Musa lokacin da ya fito ya taho zai tafi Madiyana, ya yi kisa na kuskure, ya je inda har ya samu mata, ya tafi Madiyana, kissan dai da yawa.
Na'am.
Ya zo ya samu mata ya aura, aka aura mishi ita akan hanyarsa ta tafiya, shine ya ga wani haske. Ashe wannan haske haske ne lokacin da ake so a bashi wahayi. To lokacin da ya ji muryar Ubangiji ya yi masa magana, ya ce inni ana rabbuka fakhla na alaika iddaka bil wadi al muqaddas.
Allahu akbar.
Wato kin ga wannan fakhla na alaika, kin ga tarbiyya ta zo a nan wajen.
Na'am.
Saboda haka ƴaƴanmu da muka haife su sai mun dage da tarbiyya don mu ga sun zama mutane na ƙwarai.
Na'am.
Musamman ibada ta Ƙur'ani. Ibada ce take sa mutum ya samu ƙima. Babu yadda za a yi mutum ya yi alaƙa da shi ba tare da ya samu daraja ba. Saboda dama littafi ne mai daraja, kamar idan yadda Ubangiji yake faɗa a cikin littafinsa, yake cewa a suratul Anbiya, yake cewa laqad anzalna ilaykum kitaban fihi zikrukum. Haƙiƙa mun aiko da littafi zuwa gare ku wanda a cikinsa akwai ɗaukakar ku. Don haka idan muna son darajar mu ta musulmi ta ɗaukaka, to za mu same ta a cikin Ƙur'ani. Wani gurin Allah yake cewa innahu la zikrun laka wa liqaumik. To don haka in muna neman mafita shine mu riƙe Ƙur'ani, mu kama shi, mu riƙe shi, mu yi aiki da shi. To idan muka yi wannan lallai za mu samu mafita. Duk abubuwan da yake faruwa na rashin jin daɗi, kasantuwan ana karatun ne, gashi ma da makaranta Ƙur'ani da yawa, amma sai ya kasance aiki da shi ɗin yana wahala, shi sa muke samun matsala.
Yana wahala.
Da haka dole ne mu haɗa abu uku, ya kasance akwai karatun, akwai neman ma'anarsa, akwai kuma aiki da shi. To idan aka yi haka sai kiga an samu mafita. ‘Yan uwana, Allah yana alfahari da makaranta Alƙur'ani.
Allahu akbar.
Domin Allah shine Manzo sallam ya gaya mana cewa mu karanta Alƙur'ani zai zamanto mana ceto, zai zo ranar alƙiyama ya cece mu. To a taƙaice wannan shine bayani akan abin da ya shafi Alƙur'ani. To dangane da maudu'in namu yanzu, kafin mu zo akan magana abin da ya shafi ƙira'at ɗin nan, sai mu duba mu gani shin mun dai sani cewa Alƙur'ani magana ce Allah kamar da muka faɗa a baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma malamin sa kamar yadda muka faɗa shine mala'ika Jibril. Dan akwai sanda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya gan shi ma sai ya ce wa ma natanazzala illa bi amri rabbik. Kuma manzo Allah ya ga mana yanda wahayin yake zuwa mishi, yakan ce yakan ji shi wani lokaci kaman tashin zuma bu yanda takan yi haka. To wani lokaci kuma manzo Allah ya ba mu labarin cewa idan yana kan raƙuma ne ma, saboda nauyin Alƙur'ani yakan kasa ɗaukanta har sai ta tsona. Can a wata aya Allah yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Allah yake cewa lalle da a ce mun sauka da Alƙur'ani na akan dutse, da mun gan shi yana dagargajewa ne saboda tsoron Allah. Aka ce to wannan misali Allah ce shine muke bugawa mutane ko za su yi tunani. To ina ga mu, ya muke idan mun ji karatun, shin wannan shauƙin yana ratsa mu, tsoron Allah yana ratsa mu? To amma ana abin da yake faruwa a nan shine wannan yana faruwa lokacin za a yi za ka ji karatun, za a ji ana karatun, to rashin sanin ma'ana. Da haka ya zama wajibi idan muna son duk wata falala da wata daraja da ɗaukaka da Allah ya ba mu labari akan Alƙur'ani za mu samu, to sai mun bibiye shi, mu bibiyi ma'anar, mu bibiyi, mu yi aiki da shi, to sai mu ga komai ya tafi mana daidai.
Wato malama, ba wai ka iya karatun Alƙur'ani ba.
A'a.
Wato dole in ka iya karatun Alƙur'anin, shi ma ma'anonin Alƙur'anin sai ka bibiye su ka iya.
Ai sai ka iya ma, ai aiki ne ta abudan, aiki ne shi yasa dama shi almuta abudan bi tilawatihi ba a gamawa. Haka mutu ba za ka gama ba. Idan ka ɗauko nan, in ka ɗauko nan kana ganin ka haɗo nan, sai ka ga baka taɓa can ba. To da haka za ka iyaka yin ka ne, sai ka bar wa Allah sauran. To yanzu za mu duba mu gani shin shi yaya sahabbai suke da Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi Alƙur'ani daga Jibril alaihi salam. Kamar yadda Allah ya gama ya ce allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Cewa mala'ika Jibril shine ya karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani. Allah ya ce ma a can ma ya ce qul nazalahu ruhul qudus bi ala qalbika litakuna minal mu'minin. Cewa malamin manzon Allah shine Ruhul Amin, kamar na faɗi sunayen mala'ika Jibril a baya. Shi kuma manzon Allah abin hawa hawa. Magana ta Allah ya aiko mala'ika Jibril. Duk akwai magana yanda wahayin ya zo a baya, yanda ya zo. To saboda haka shi kuma malamin manzon Allah shine mala'ika Jibril. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai. Kamar inda Allah yake cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. To an sauka mai da Alƙur'ani, idan ana karanta masa Alƙur'anin sai ya kiyaye abin da aka saukar mai da shi. Allah yake don saboda a lokacin kun san an ce mun dama manzo Allah bai iya rubutu ba. To idan an zo manzo aka ji yana gaya mishi karatun, sai da ƙoƙarin saurin saurin ya haddace. To shine sai aya ta sauka, Allah yake cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi.
Na'am.
Kada kai motsi da harshenka domin kai gaggawan riƙe shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu ne lalle za mu tattara shi kuma da karatun. Kuma inna alaina bayana, kuma lalle bayanin sa a wajen mu yake. To manzon Allah yana da marubutansa, duk da shi din bai iya rubutun ba, yana da marubutansa a wannan lokaci. Wanda a wannan lokaci muka rubutu a wancan abu ne wanda kamar yadda muka sani a tarihi cewa a wancan lokacin rubutu abu ne mai wuya. To amma a cikin marubutansa akwai Zaid bin Thabit, akwai Aliyu bin Abi Talib. Sun kasance suna rubutawa, wanda ya fi shahara da rubutun manzo, wanda ya fi shahara da rubutun Alƙur'ani a sahabbai shine Zaid bin Sabit, domin yana kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana manzon Allah yana rubuta abin da aka yi mishi wahayi. Shi Zaid kenan.
Shi ke ma
shi yake manzon Allah rubutu, rubuta da shi da Aliyu bin Abi Talib.
Na'am.
To saboda haka aka yi mishi, in an mishi wahayi sai su rubuta da sauran sahabbai marubuta. Idan sun gama rubutun sai manzon Allah ya ce to su karanta ya ji.
Na'am.
Inda gyara sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gyara.
Sai ya gyara.
To wannan gabar kenan.
Na'am.
To gaba ta biyu kuma akwai sahabbai da suka koyi karatun Qur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai Usman bin Affan radiyallahu anhu, akwai Zaid bin Sabit din da muka yi magana, akwai Ubay bin Ka'ab. Shi yasa za ki ga isnadin qira'o'in suna tikewa zuwa Ubay bin Ka'ab da Zaid bin Sabit mafi yawanci. To shi yasa Ibn Mas'udin a cikin Sahihul Bukhari yake cewa na koyi surori sama da 70 a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya karantar da Alqur'ani. Manzo Allah ya karantar da Alqur'ani gaba ɗayan shi. Wani lokaci manzo Allah yakan haɗa sahabbai da sabo, kamar misali in akwai sabon musulunta, kin san ana ta an san addinin ne, to sai yakan haɗa sahabi da sabon musulunta da kuma wanda yake shi sahabi ne. To sai manzo Allah, kamar misali ki karantar, ke ma ki haɗa, kamar yadda dai ake yi yanzu, malami zai karantar da ɗalibai, to daga cikin ɗalibansa sai ya sa wani kuma ya karantar da wani.
Kamar wanda ya fi su gwanewa a ciki.
Yawa, kamar wanda ya fi su ƙwarewa a ciki. To haka manzon Allah yake yi. Ya zo a Sahihul Bukhari wanda Ubadata bin Sabit yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mutum ya musulunta a wajen shi, yana haɗa shi da sahabban shi su koya mishi Qur'ani. Shi ma Ubadata bin Samit shi ma makarancin Qur'ani ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ya haɗa shi da Ubaid ya koya wa wani Qur'ani. Shi yasa ma shi wannan lokacin nan, shi yasa mishi da ya ce ya koya mishi karatun, sai ya sa mishi ya zo bayan isha'i. Saboda haka yana koya mishi karatu a wannan lokacin, yanda manzo Allah ya ɗauki mataki na yaɗa karatun Alƙur'ani kenan. Shi zai karantar da sahabbansa, su kuma hawa hawa, wannan ya karanta ma wannan, wannan ya karanta ma wannan. Har ila yau a cikin Sahihul Bukhari akwai inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya ce, yake cewa, ya ce ma Allah, yake gaya wa Ubay bin Ka'ab, ya ce Allah ya ce ya masa karatu. Sai shi Ubay bin Ka'ab ya ce Allah ya ambaci sunana?
Allahu
Manzo Allah ce kware kuwa Allah ya ambaci sunanka, ya ce kai min karatu. To kin ga ashe yana da kyau ma wani ya ji karatu daga wurin wani. Wannan hikima ce. Kaman misali kina ganin wani babban malami ne, mutum yana ganin kaman ba wai kama babban malami ma ya shahara, ya iya karatun, ya iya, amma sai ya ɗauko wani ƙarami ma ya ce ya karanta mishi.
Ya riƙa mai
To wannan koyi ne daga halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamata mu ma mu ɗauke shi. Sannan akwai manya-manyan makaranta a wannan lokacin, akwai irin su Abdullahi bin Mas'ud, irin su Mu'az bin Jabal, irin su Ubay bin Ka'ab. Akwai sahabbai da dama da suka haddace Qur'ani bayan waɗannan da aka ambata ya zo cikin Sahihul Bukhari. Akwai sanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika da tawaga ta makaranta Qur'ani wajen mutum 70, wanda gaba ɗaya aka kashe su.
Allahu akbar. Dukkan su.
Dukkan su aka kashe su. To kin ga ashe ina abin da nake so in haska a nan wurin cewa zamanin manzon Allah masu an yi sahabbai sun yi karatu sosai. Sannan ma ana kiran su da ƙurra'u. To a lokacin ba kowa ake cewa ƙurra'u ba, sai ka haddace Qur'ani sannan za a ce maka ƙari'i. Saboda haka a lokacin nan sahabbai suna da shauƙi sosai akan abin da ya shafi Alƙur'ani. A Saboda haka wannan shine Ƙur'ani a lokacin sahabbai, wanda su ma suka jajirce sosai suka koyi karatu. Domin a zamanin Umar bin Khattab da aka an samu mutane da dama sun shigo cikin addinin Musulunci. Ya aika da Abu Musa al-Ash'ari, shi ma cikin abin da ya shafi karatu, ya aiki Abu Musa al-Ash'ari birnin Basra, ya aiki Abdullahi bin Mas'ud birnin Kufa, ya aiki Mu'az bin Jabal birnin Sham, ya aiki Abu Darda birnin Damashq da sauransu. To wannan shine abin da ke son haska cewa zamanin sahabbai su ma an yi karatun Alƙur'ani sosai, domin da haka abin ya fara har ya zo kan a'imma da muke da su na yanzu a yanzu. Don haka duk abin da mu za mu yi na abin da ya shafi Alƙur'ani yanzu koyi ne kuma daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga sahabbansa zuwa malamai da suka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske ganin cewa an ɗabbaƙa karatun Alƙur'ani. To yanzu wannan shine sahabbai da Alƙur'ani. To yanzu za mu zo ainihin maudu'inmu, wanda shine yanda karatun Alƙur'ani yake da ƙira'o'i guda 10. An saukar da Alƙur'ani, akwai ƙira'o'i guda 10 da muke da su a nan, duk da dai an ce akwai wasu ma da ba su iso gare mu ba.
Banda waɗannan Akwai wasu kuma.
Banda waɗannan guda 10 nan wani an ce akwai wanda ba su iso gare mu ba.
Allahu
To su kin ga guda 10, muka ce guda 10, ƙira'a 10 kenan, dan akwai ƙari'ai akwai rawaye wanda za mu zo kan bayanansu.
Na'am.
Ƙira'a 10 kenan, ruwaya guda 20. Dan kowane ƙari yana da rawaye.
Ƙira'a 10, ruwaya
Ruwaya 20. Kowane ƙari yana da rawaye guda biyu a ƙarƙashinsa. To shine a nan za mu ji menene ma ake nufi da menene ilmul qira'at ɗin?
Na'am.
Menene ake nufi da ilmul qira'at? To shi ilmul qira'at wani ilimi ne na musamman wanda ake amfani da shi domin sanin yadda za a yi furuci da kalmomin Alƙur'ani da kuma hanyar karanta su. Wanda da shi ne wannan ilimin za ka yi amfani ka gane cewa kamar yadda muka faɗa cewa akwai makaranta.
Na'am.
To da wannan ƙura'u, to da wannan ilimin ne idan mutum ya karance shi zai amfani da shi ya gane cewa su waye wa'annan ƙari'ai ɗin da muke da su, su waye waɗannan rawayai ɗin.
Na'am.
Idan mun ji an ce da ƙari'ai da rawayai, mun san cewa an saukar da Alƙur'ani da ƙira'o'i daban-daban daban-daban daban. To idan ba tare da ilimin ba, mutum ba za ka iya gane cewa shin ta ina ne ƙari'an nan suka haɗu, ta ina ne kuma aka samu ikhtilafi.
Na'am. Na'am.
To sai da ilimi.
Na'am.
Sannan kuma idan mutum bai yi karatun, idan baka yi karatun ba, ba za ka gane cewa a ina ne wani ya karatu ya kuskure ba. Dan yanzu idan ni na zo ban san karatun ba, wani ya zo ya yi karatu zai iya yin kuskure. In ban yi karatun ba ma ba zan sani ba. To wannan shine abin da ilmin qira'at ɗin yake fahimtar da mu. To kaman abin da ya kamata mu zo mu sani yanzu, mun ji cewa shi wannan ilimi yana fahimtar da mu ne akan yadda za mu gane inda su ƙara'an suka haɗu.
Na'am.
Ma'ana inda wurin karatu, kamar a zo karatu a ce da wane da wane, kamar ɗazu da a farko na zo miki da maganar mala'ika Jibril, inda na suke cewa makarantan suna faɗa daban-daban.
Na'am.
Kamar kin ga yanzu akwai Ibn Kasir al-Makki wanda yake cewa Jibrila. To shin da wannan ilimin ne zaka duba ga cewa shin a ƙara'an akwai waɗanda suke yake faɗa haka kuma? To kamar misali Jibril da muke ce mishi mala'ika, bari mu ɗauki Jibril. Kin ga kamar Jibril mun san cewa Hafsu, karatun da muka fi yi a nan shine Hafsu ko na Imamu Asim.
Na'am. Na'am.
To kin ga shine yake da Shu'uba yake da Hafsu. To kuma kin ga a tanan sun bambanta. Shi Hafsu irin wanda muke yana cewa Jibril. Shi ko Shu'uba yana cewa Jabra'ila.
Jabara'ila.
Jabra'ila.
Oh, shine a Shu'ba kenan.
Shine Shu'uba kenan. To kafin mu kai ga haka, sai mu fara dubawa a wajen sanin, sai mu da farko abin da ya kamata mu duba mu ga cewa su waye ne ƙari'an da rawuyansu.
Na'am. Na'am.
To da farko an yi magana akan ƙari'ai na farko Da Imamu Shaɗibi ya yi mana magana a kansu su ne guda uku, inda ya musu ramzi, formula kenan, ya kira su da ahlus sama. Ƙari'i na farko shine Imamu Nafi' al-Madani.
Imamu Nafi.
Imamu Nafi' al-Madani.
Na'am.
Kin ga idan aka ce miki al-Madani, kin ga mutumin Madina kenan. Dan da Imamu Shaɗibi ya bamu baiti ya ce fa ammal karimu sirri fi dibi nafi'in fa zaka allazi iktara al-madinata manzila.
Na'am.
Watan shi asalin shi an ce mutumin Spain ne, amma sai ya zaɓi ya zauna a Madina.
Na'am.
To don haka a garin Madina ya zauna. Shi aka ce mana shi aka ce shi ma'abocin ƙanshi ne.
Na'am.
To shi kuma rawuyansa guda biyu shine Qalun da Warshu.
Qalun.
Da Warshu. Shine shi Imamu Shafi'i yake ce mana wa Qalun Isa thumma Usmanu Warshuhum bi suhbatihi al-majd rafi'a ta'assala. Shi Imamu Qalun shi ma suka ce ba ainihin sunan shi kenan Qalun ba. Kyawun karatunsa wai yare ne na mutanen Rum.
Oh, shi Qalun ɗin.
Eh, ma'anan Qalun da ai ba sunan shi, an ce wa Qalun Isa, sunan shi Isa.
Okay.
To shi ne aka ce shi Qalun ɗin wai yare ne na mutanen Rum. To saboda kyawun karatun shi shine ake kiran shi da Qalun.
Amma ainihin sunan shi Isa.
Amma ne sunansa Isa.
Na'am.
To kuma su ne rawai ai kin ga muna magana ne akan Nafi al-Madani ko? Shine ƙari'in.
Na'am.
Shine ƙari'in. To rawuyansa shine guda biyu, shine Qalun, to summa Usmanu warshuhum, sannan sai Warshu. Shi ma aka ce sunan shi Usman bin Sa'id.
Shi Warshu.
Shi Warshu.
Eh.
To shi ma an ce saboda fari, yana da faɗi sosai, shine ake kiran shi da Warshu. To wannan shine ƙari'i na farko da Imamu Shaɗibi ya yi mana magana a kan shi. Ƙari'i na biyu Imamu Shaɗibi ya faɗo shine Abu Amr al-Basri. Kinga kenan garin su daban-daban. Wannan kin ji Abu Amr al-Basri. Wanda shine yake da duri, yake da susi.
Yake da duri.
Eh, duri, ana duri an Abi Amr, susi an Abi Amr. Wancan zaki ji ana ce Qalun an Nafi', Warshin an Nafi'. Ko? To shine wannan ƙari'i na biyun shine Abu Amr al-Basri.
Na'am.
Mutumin Basra ne shi.
Na'am.
Kin ji ɗazu da na faɗa a cikin sahabbai akwai wanda aka tura Basra.
Na'am.
Ɗazu.
Sosai. Eh.
To wa'annan su ne shi kuma ƙari'ansa susi, duri an Abi Amr, sai kuma susi.
Susi.
Eh.
Na'am.
To shine ƙari'an shi. Wannan shine ƙari'i na biyu. Sannan sai ya zo mana da ƙari'i na uku shine Ibn Kasir al-Makki. Ibn Kasir al-Makki. Kin ga mun faɗi wannan daga Madina, mun faɗi wannan a Basra, mun faɗi wannan kuma a ina? A Makka ko muka ce al-Makki. To shi kuma yana da shine shi kuma yana da ƙari'ansa shi ko rawe.
Na'am.
Shine ƙari'in. Shine aka ce shi kuma yana da ƙarawuyansa guda biyu. Shine akwai Bazzi.
Bazzi.
Eh, akwai Ƙumbul. To akwai Bazzi, akwai Ƙumbul. Kin ga yanzu mun samu ƙari'ai guda nawa? Guda uku.
Mun samu ƙari'ai uku.
Mun samu rawuyai guda huɗu.
guda
To, kin ga yanzu mun samu ruwaya shida kenan.
Na'am.
Ko? Cikin mun samu ruwaya shida.
Ruwaya shida. Na'am. Ga Qalun, ga Warshu.
Ƙira'a uku, Qalun da Warshu kin ga biyu.
Eh, ga duri, ga ga Bazzi, Na'am.
Sai kuma ga duri, ga susi, ya zama huɗu, ga Bazzi, ga Ƙumbul. Shine mun samu guda shida Da ƙara'ansu su kuma guda uku.
Guda shida. Okay, uku.
To dama kin shi Imamu Shaɗibi dama ya kawo mana guda bakwai ne. Bai kawo guda ukun ba. Shi bakwai ya kawo a cikin littafinsa. To su ne wa'annan yanzu mun samu guda uku da kuma rawuyansu guda shida.
Na'am.
To wa'annan su ne ya fara kawo su, shine ya sa musu, na ce muke ya musu ramzi kamar formula kenan.
Na'am.
Ahli sama. In kin ji an ce miki ahli sama, to ana nufin Nafi, Abu Amr da Ibn Kasir. To daga nan sai ya ci gaba, sai ya kawo kuma Ibn Amir Ash-Shami.
Ibn Amir.
Ibn Amir Ash-Shami. Shi kuma shine yake da rawuyai ƙari'i kenan na huɗu. To shi kuma shine yake da Hisham, yake da Ibn Zakwan.
Na'am. Yake da?
Hisham da Ibn Zakwan. To kin ga mun samu ƙari'ai huɗu, mun samu rawuyai Guda shida, mun samu rawuya takwas.
Guda takwas, na'am.
Yawwa. To dama can mun ce bakwai ya kawo, kin ga huɗu saura guda uku ko?
Na'am, na'am.
To daga nan sai ya zo mana da, sai ya jero waɗanda kuma su kufiyun ne. Mutanen Kufa.
Na'am.
Yanzu waɗannan guda wanda za mu kawo su kufiyun ne.
Na'am.
Kin ga mun samu wannan daga Almadani.
Na'am.
Mun samu wannan daga Basra.
Na'am.
Mun samu wannan daga Makka. To mun samu daga Sham.
Daga Sham.
To sai kuma ya jero waɗannan su kuma.
'Yan Kufa.
Su ne ake 'yan Kufa kenan.
Na'am.
Daga ciki akwai wanda ya fi shahara a gare mu a nan wajejen, shine Imamu Asim. Wanda yake da Hafsu, yake da Shu'ba.
Na'am.
Duka kowanne suna ya kawo mana dalilin Shaɗibi, amma in muka ce za mu kowanne sai mun ɗauka mun fasa shi, lokacin ba zai Lokacin ba zai ba mu ba.
Ba zai ba mu ba.
To saboda haka mun samu nawa kenan?
Mun samu takwas.
Mun samu takwas ko?
Eh.
Dama mun ce ya kawo mana bakwai ne da 14.
Na'am.
To daga nan sai mu zo kuma kan Imamu Hamza. Wanda yake da Khalaf, yake da Khallad, rawuyansa kenan. Yake da Khalaf, yake da Khallad. Mun samu nawa kenan?
10. A, tara.
Mun samu, a'a, ai zai zama kamar biyu biyu ne ai.
Okay, wancan biyu, wannan, Eh, 10 kenan.
Sai dai ya zama 10 ko? Sai dai ya zama ƙari'ai biyar.
Shi wannan Imamu Hamza.
Eh, Imamu Hamza shine yake da Khalaf, yake da Khallad. Yake da Khalaf, yake da Khallad. To daga nan kuma sai kuma muka zo sai mu yo ƙasa kuma.
Na'am.
Sai mu zo na ƙarshe. Ko mun manta da wani ne? Ya kai 7?
Ya Sun kai bakwai.
Ƙara'an sun kai bakwai? Sun kai bakwai?
Eh.
To, ba su kai ba ko? Ƙari'a.
Nan ƙari'an dai muna da Ƙalun, muna da Warshu.
Muna da Rawaye kenan.
Okay, okay.
Ƙari'a kina muna da Nafi'u, muna da Ibn, muna da Abu Amr, mun samu, muna da Ibn Kasir, muna da Ibn Amir, muna Hisham da Ibn Zakwan, sai Imamu Asim, To yanzu guda ɗaya ya rage mana, shi na ƙarshen su shine Kisa'i.
muna Muna da Kathir, Ibn Amir, Hisham, sai Imamu Asim, sai Imamu Hamza. Na'am. Kisa'i.
Eh.
Na'am.
Shine Imamu Kisa'i.
Kisa'i.
Wanda shine yake da Duri shi ma. Duri an Kisa'i, sai kuma yake da Abul Harith.
Shi ma kuma.
To waɗannan su ne wanda muka same su, wanda shi Imamu Shaɗibi ya zo da su, ya zo mana da su guda bakwai. Ya zo mana da su guda bakwai, ai guda bakwai, rawuyai guda nawa? Rawuyai guda 14 kenan, su ne suka zo a cikin Shaɗibiya. To lallai haƙiƙa malamai sun tashi tuƙuru, sun yi aiki akan Ƙur'ani. Daga cikin a'imma su ne waɗanda ake kiransu, waɗannan a'imman da suka yi ƙoƙari su ne ake so fa minhum duru sab'atin qad tawassadat lana da alqur'ana azban wa salsala, an Imamu Shaɗibi. To akwai waɗanda su suka shahara, suka bayyana guda 10 kenan. Wannan na ce miki guda takwas kenan, guda bakwai kenan da Imamu Shaɗibi ya kawo. To akwai sauran guda uku da suka zo a Durra da Tayyiba. To guda 10 nan su ne waɗanda aka ce ake kiransu da ranaku guda 10 waɗanda suka shahara, suka bayyana, hasken su ya bayyana.
Na'am.
Kuma sun yaɗa hasken su a cikin al'umma. Kowa ya san su, waɗannan malamai sun bayyana kamar rana. Saboda bayyana da suka yi ma an ambace su da taurari. Domin waɗannan kufiyun da na faɗa miki na daga baya ɗin nan guda huɗu, to aka ce garin sun haska garin Kufa ɗin. Ashe kin gani Alƙur'ani haska shi yake yi. To sun haska garin Kufa ɗin, sun sa garin yayi kyau saboda yanda aka ɗauki Ƙur'anin a wancan lokaci. To don haka waɗannan su ne makarantan da za mu duba, za mu dube su mu ga yanda bambance-bambancen yake kasancewa.
Na'am.
To kuma
Malama, afwan, kafin ki nisa, malama, waɗannan ƙira'o'i duka da kike ta faɗa guda 10 nan. Malama, to su wai a wane wuri wannan ilimin yake aiki?
Yana aiki a kalmomin Ƙur'ani kamar da na faɗa a baya.
Na'am.
Abin da nake nufi a nan shine Ilimin wannan ƙira'o'in a cikin kalmomin Ƙur'ani yake aiki, sai idan an zo karantawa. Misali, zaki zo kina karatu, zaki ce akwai kina ta maliki yawmiddin ko? To akwai wanda yake cewa maliki yawmiddin. To a irin waɗannan kalmomin. To misali in kika zaki duba ki ce maliki yawmiddin iyakacin Hafsu ne ko sai wani makaranci ne yake faɗa, amma duk sauran ga abin da suke faɗa. Kin gane? To za kuma ki zo misali akwai inda ake ce laisal birra an tuwallu wujuhakum, wani kuma zai ce miki laisal birru. To dukka duka a cikin ƙurra ɗin nan guda 10, ƙwaya biyu ne suke cewa laisal birru, laisal birru irin wanda mu muka fi laisal birra. Daga Hamza sai Hafsu, amma duk sauran laisal birru suke cewa. To kin ga wannan shine maudu'in inda shi wannan ilimin yake aiki kenan. Sannan kuma in wani ya zo ya yi karatu, za ki ga ba daidai ba, za ki ko wani zai iya zuwa, akwai wanda za ki gani shi bai karatun ba, dan karatun ilimin bai yiwuwa sai da karatu, sai da karatu a gaban malami. Ba zai yi ki buɗe Ƙur'ani ki karanta ki ce karanta wannan ruwayar ba, to zai ce zai yi aiki a wurin da ke kin riga kin karanta, sai kika ji wani ya faɗa ba daidai, kamar ya neman ya shigar da ke ce ai wannan ƙira'ar wane ce, a matsayin ke baki sani ba. To idan kin riga kin sani, to kin ga a nan wajen wannan ilimin, wannan ilimin yake ba za a bugar da kai ba. Ba za a bugar da kai ba. Kuma har ila yau yana amfani ki gane bambance-bambance da ke tsakanin ruwayoyi kamar yadda na ce. Kuma yana taimakawa wajen fitar da hukunce-hukuncen fiƙihu. Inda yake aiki dai yana da yawa. Dan akwai wani inda ake cewa ya lazina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum ko wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. To akwai inda ke wanda akwai rawin da ke cewa wa arjulikum. To ya zama adafi yawwa sai ya bashi kasara. To dan haka kin gani a nan ma zai yi amfani. Dan idan baki sani ba, kika je kina karatu kika ji wani ya zo ya ce miki ki ce a'a sam ba fa haka yake ba. To dan haka kin gani a nan wajejen. Kuma sannan har ila yau yana aiki wurin faɗaɗa bayani a wajen abin da ya shafi balaga, ya shafi sarfu, ya shafi nahawu, duk akwai shi a ciki. Da haka yana cikin mafi girman ilimomi na shari'a wanda yake da alaƙa da Ƙur'ani mai girma. Duk da shi ba ilimin hadisi ba ne, ba ilimin nahawu ba ne, ba ilimin fiƙihu ba ne, ba rabon gado ba ne, amma yayi kama da su ta wani ɓangare.
Kamar ta wani ɓangare?
Kaman misalin da na kawo miki, zaki ga ko zaki ga ya zo da abu wanda ya shafi nahawu ɗin. Kin ga ai shi nahawu ana gane shi a ƙarshe ta wurin wasali. To zaki ga kuma nan kin ga ya ce miki laisal birra, wannan ya ce laisal birru. To kin ga idan mai nahawu ya zo, to dole shi zaki ga i'rabin ya canza. Zai kasance na wannan ƙari'in daban, i'rabi na wannan ƙari'in daban. To ashe kin ga Ƙur'ani wani abu ne na wasa ƙwaƙwalwa.
Wallahi sosai kuwa. To wai malama, su waɗannan ƙari'ai ɗin da kika faɗa, malama, su ne suka ƙirƙiro waɗannan ƙira'an ko su wane ne suka ƙirƙiro wannan
Ba su suka ƙirƙiro, ba ƙirƙiro karatun an ce akwai a'immal qurra. Wai an ce akwai wani da ake kira Abu Hafs Umaruddin, shine ya fara ƙirƙiro wannan karatun, wannan ƙira'o'in da ijtihadi, wanda a gaba za mu ji dalilin da ya sa. Kin san a cikin Alƙur'ani ma akwai lahajat. Ma'ana kamar yanzu mu nan da kika mu nan ko mu a Hausawa, za ki ga ai Hausar tamu kala kala ce. Yanda mutumin Kano yake faɗa ba haka mutumin Sokoto yake faɗa ba. Yanda mutumin Zamfara yake faɗa ba haka mutumin Zaria ba. Dan kamar kin ga mutanen Zaria su an musu shaidan da cewa ba sa bambancewa tsakanin mace da namiji. In suka ɗaga takarda wannan, in kamar wannan takarda zaki ce takarda ta ce. To shi ita mutumin zai ce miki takarda na ne.
Wato bazazzage ke.
Bazazzage kenan. To kuma kin ga ta Sokoto ma ta fi caɓewa. Ko da To amma mu zai mu ji ta a caɓan mu nan.
su ne masu ingantacciyar
To shi kin gane ai kin ga yadda aka rarraba su aka ce a Ƙur'anin akwai mutumin Kufa, akwai ƴan Kufi, akwai Kufiyun, akwai ƴan Sham, akwai to haka shi ma Alƙur'anin ya sauka haka. Kamar in ce miki yanayin Hausar kowace gari Yawwa, da yadda take.
da yadda take.
To shi ma Alƙur'anin ya zo da shi. Da haka ijtihadin da malamai suka yi, duk da dai ba su suka ƙirƙiro ba, kamar yadda ya zo daga Allah ne, daga mala'ika Jibril ne, shine malamin manzon Allah, shi kuma manzon Allah ya zo ya karantar da sahabbai, su kuma malamai a imma suka yi nasu ƙoƙarin.
Na'am.
Dan tunda a can lokacin sahabbai ma, kafin ka kai ga ka san ƙira'o'in ma, sai ka san hukunce-hukuncen, ka san yanda yake, yanda zaka karanta shi, da yanda zaka ɗauka, da yanda zaka ajiye. Ilimin da yana da faɗin gaske.
Na'am. Faɗi sosai.
Dan ga wanda ya san karatu, in wanda bai riga ya ga, in ka zo ka in wani ya zo yana karanta, ko abin da ya shafi ma aka ce waqf wal ibtida, wurin ma ɗauka da ajiyewa, kin ga wannan karatu ne.
Na'am.
Ko shi kaɗai kika ɗauka kika ce za ki yi aiki a kan shi, to shi ma kin ga karatu ne sosai.
Na'am.
To don haka shi wannan ilimi an ciro shi ne daga riwayoyi mutawatirai masu isnadi da yawa.
Na'am.
Misali a ce daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, kin ga ai abin hawa hawa ne isnadi ɗin.
Na'am.
In babu isnadi bai ma inganta ba.
Na'am.
Daga wannan zuwa wannan, daga wannan zuwa wannan, daga nan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Jibril alaihi salam.
Sallallahu alaihi wasallam. To malama, wai duka waɗannan ƙira'o'i ko in ce ruwayoyi duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi karatu da su?
Alaihi wasallam. Dukka yayi karatu da su.
Duka waɗannan guda 10?
Dukka daga gare shi ne. Ai ma kin ji na ce miki da akwai wanda ba mu ma sani ba.
Allahu akbar.
Ba mu iso gare mu ba.
Na'am.
Shi kanshi Imam Hafs wanda muke gani ita muke karantawa a nan. Akwai fuska da ba mu ma santa ba.
Ita Na'am.
Hafsu ɗin ma, wannan Hafsun da muke karanta ta muke ganin har ma akwai alaramomi da haddasa ta zauna ta zauna ta danda'u sun tsaya akan Hafsu suna ganin cewa ai ta ishe su. To su ita kanta Hafsun ma an ce ba ita kaɗai ba ce.
Ita wannan dai da muka sani.
Ita wannan da muka sani muke karanta an ce akwai wanda bai iso gare mu ba.
Na'am. Allahu akbar. Kuma tana nan isowa nan gaba?
Bikin tana to anya za ta iso ku, Allahu alam.
To shine tunda ai kusan da wannan ɗin da can ɗin ba a san da su ba malama.
Alama. An san da su, da su, da su malama.
Eh? Amma ba su waye ba, ba su bazu a cikin al'umma ba kamar yanzu.
To ai shi sa yanzu shine ake son a wayarwa da mutane kai yanzu, shi sa muka zaɓi mu ɗauke ta saboda mutane su sani a gaskiya darajar me wanda ya tsaya iya Hafsu a karatu bata kai darajar wanda ya ƙara ba.
Eh.
To ashe kin gani tunda in mutum zaka yi abu, udkhulu fi silmi kafatan, duk abin da zaka yana da kyau kai ma a dama da kai, matuƙar Allah ya baka dama.
Gaskiya kam. Na'am.
Kuma in tansurullahi yansurkum yusabbit aqdamakum, duk inda ka tashi kace zaka yi, tabbas Allah zai taimake ka.
Haka.
Musamman Allah ya faɗi cewa makaranta a Qur'ani su ne mutanensa.
Na'am.
To mutanensa ai kin ga ba za ki haɗa ki ce wannan ya zo ya yi nashi ƙoƙarin. An ce akwai fa zamanin akwai sanda wanda ya katima ya kai so 90 na ruwaya ɗaya, kaman ki dinga ɗauka, ai ba a gamawa.
Allahu akbar.
Ba a gamawa, kaman ki ɗauka, ki ɗauki guda ɗaya ko Hafsin ma ki ɗauka ki ta karanta ta kina sake ki, aka ce sai da wani ya karanta da so 90 gaban malami.
Na'am. Allahu akbar.
To don haka wannan ba ƙaramin aiki ba ne, amma kuma shi ne mabuɗin komi.
Gaskiya.
Shi ne mabuɗin komi, wanda duk Allah ya bashi wannan, to haƙiƙa ai ba akwai hadisin da yake cewa wanda duk Allah ya bashi wannan Qur'ani yake ganin ma Allah ya ba wani abin da ya bashi, ai an ma yi magana akan wannan hadisin. To don haka ƴan uwana musulmi, ba yaro ba babba ba tsohuwa ba ƙarama, kar a yi maganan cewa ana girma.
Na'am.
In shekaran ki ma 100 daga yanzu, in dai da bakin mutum ya zo tun daga yanzu ya shiga makarantan koyon ƙira'at ɗin nan.
Malama, a da kamar yadda muka sani ita ƙira'o'in da suka fi shahara kamar yadda ke ma kika sani Warshu da Hafsu su ne.
Mm, mm, mm,
To malama, yanzu da waɗannan ƙira'o'i suka zo suka abin nan, sai kiga da yawa in suka ji ana abin nan saboda rashin ilimin malama bai wadati yadda ya kamata a cikin al'umma ba.
mm, mm. Ƙwarai.
Domin da yawa sai kiga idan suka ji ana wannan karatu sai su ɗauka kamar cewa kuskure ake yi.
Mm.
Dan bana mantawa akwai wani musabaka da aka je, ke ce kike karatun, sai wata take ce mini an ce gwana ce, amma kuma gashi tana ta kurakurai a wurin karatun Alƙur'ani.
Ai. Mm.
To kin ga me yasa ta faɗi haka?
Eh,
Rashin sanin waɗannan.
ƙwarai.
To malama, wai su akwai makarantu da yawa da suka bazu a cikin garin Kaduna ko in ce a cikin ɗaukacin ƙasar mu Najeriya waɗanda suka mai da hankali akan waɗannan ƙira'o'i ko kuwa ɗaiɗaiku ne a cikin
Ai ko akwai su, ko a nan Kaduna akwai makarantu da dama, wuri-wuri, anguwa-anguwa.
Na'am.
Ba inda ba makarantun nan, ko ina yanzu karatun.
Inda ake koyar da waɗannan ƙira'o'i.
Eh, sai ki ce ma kamar ko da makarantan ne suna nan sun ɓuya. Kin san muna da makaranta da yawa da suka dawo daga Madina ma abin da suka karanta kenan.
Na'am.
To suna nan suna watsa ilimin. Kin san tunda manzo Allah ya ce khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, to kin ga su ma suna nan da yawa sun koyo karatun, sun yi kuma suna nan suna ba yara.
Mm. Mm.
Ni ma yanzu gaban malamai nake ai, ni ma ina ji kuna cewa gwana gwana.
Mm.
Ina wace ni? Ni ma har yanzu
To malama, kamar yadda na ji kina ta Yanzu malama, kin ce mata su tashi su masu abin nan. Malama, yanzu misali a ce mace ta kai shekara 40 ko 30 ko da haka, malama, yaushe za ta iya koyan wannan ƙira'a?
Za ta koya, mu ma ba da girman muka yi ba.
Duk za ta iya.
A'a, za ta iya, ai Allah zai ta ai taimako, ai huwa cewa ne yassariya ne na Allah, ai ba yin ka ba ne.
Na'am.
Ba Allah ya ce summa awrasna kitaba lazina tsafaina min ibadina ba?
Na'am.
Ai shine yake gadar da littafin daga bayinsa, kuma falalarsa ce yake ba wanda ya so.
Allah.
To kuma duk wanda ya nema Allah zai bashi.
To malama, mu koma a ɓangaren yara, misali a ce su 'yan ƙananan yara. Malama, shin wasu ƙananan yara kamar daga wani lokaci ya kamata, misali mu koma ma ita haddar Alƙur'ani gaba ɗaya, ba ma wai ƙira'an ba. Kamar misali a ce daga wani shekara ya kamata a ce a fara sa yara su haddace Alƙur'ani?
Ai daga fara buɗe bakin yaro.
Na'am.
Za ki ga 'ya'yan masu surutun nan sai ki ji abin da wani abin da bai dace ma yaro ya buɗe bakin shi da shi.
Na'am. Na'am.
To maimakon haka dinga tun su waƙoƙin nan ki ji yara sun haddace shi suna yi da raye-raye.
Su waƙoƙin nan ki ji yara Na'am.
To dinga laƙaba ma ɗanki Alƙur'ani, kila tun ma yana ciki ki ta karantawa.
Allahu akbar.
Tun yana ciki daga fitowar shi dinga sa mishi karatun Alƙur'ani. Lallai abin da yaro ya taso da shi akan shi zai tafi.
Allahu akbar.
To da haka nake ba iyaye shawara cewa ƴaƴansu su laƙaba musu Alƙur'ani.
Na'am.
To babu ilimin da zai gagare su.
Na'am.
Dan shi kamar yana wanke ƙwaƙwalwa ne. Yana wanke ƙwaƙwalwa ne.
Na'am.
To dan haka daga yaro ya kasance daga buɗe bakin shi ya buɗe da Alƙur'ani.
Na'am.
To cikin ikon Allah, to ai ma banda ikon Allah malama, wani littafi nake ga an zauna an haddace shi daki daki tiryan tiryan haka?
Gaskiya.
Ai ba shi.
Babu gaskiya kam.
A ce kin an haddace shi da wannan ƙira'a, an ɗauko wannan an haɗa shi an haddace shi, an haddace shi. A ce tiryan tiryan, ai kin ga duk wannan mu'jiza ce.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa.
Mu'jiza ce. To duk zaki ga falle falle kika buɗe fallen ke kanki da kika haddace sai ki mamaki, wai shin da yaushe ne kika yi hadda?
Ke ce kika yi hadda.
To kuma duk inda aka faɗa, misali ga wanda suka yi, zaki ji har jam'ul qira'at ake yi. Duk inda aka karanto zaki ji an sani. Ana karanto miki zaki ce wannan wane ne ya faɗa.
Irin ku gwanaye kenan.
Malama ke ina baki kina roƙo. Ai ni ma yanzu nace miki ina gaban malamai ina karatu ne.
Alhamdulillah, Na'am.
To wannan shi ne. To kin ga saboda haka ilimi ne mai muhimmanci, mai muhimmanci wanda duk lokacin da kika ɗauke zaki ga kin wuce, kin wuce ma ba wani abin da zai dame ki kuma in ban da shi. To kuma sannan shi ma mai hukuncinsa a shari'a shine fadar kifaya ne, wato wasu suna iya ɗauke ma wasu.
Shi ilimin.
Shi ilimin ƙira'at ɗin.
Na'am.
Sharaɗin ya zama an samu adadi na waɗanda suka isa, ya zama kowane yanki akwai wanda zai iya koyar da karatun. Idan shi wannan ƙira'a ya zama kowane yanki babu wanda zai iya koyar da karatun, ya zama farad ain.
Shi wannan ƙira'a ce.
Da haka malamai suna cewa farad ain ya fi nauyi, amma farad kifaya ta wata fuska sun ce ya fi lada.
Na'am.
Saboda takan kasance mutum ya yi tashi ya yi ta rago.
Na'am.
Saboda haka muna dai magana akan waɗannan, mun faɗi guda 14, ba saura shida ba?
Na'am.
To sai shi Imamu Shaɗibi wanda ya mana dai bayani kenan. To sai aka gangaro littafin Durra. Kin san ita kanta ma akwai babba akwai ƙarama, akwai sugura fa akwai kubra. Ai aikin aiki ne. Ita kanta ita kanta ƙira'a 10 akwai babba akwai ƙarama.
Akwai babba, akwai ƙarama. To malama, meye bambancin su?
Ai bambancin su ɗuruk ɗariƙoƙi ne, karatu ne su ɗariƙoƙin na an ce sun kusa 100, akwai kowace ɗariƙa ɗariƙa ɗariƙa. Zaki ji ai su wayannan da muka faɗe su a ba zaki ji an ce ɗariƙa. Shi ita kanta shi mu fara in fara miki da Nafi'u ɗin.
Na'am.
Da yake da ƙalun da warshu, ita kanta warshin an ce ɗariƙa ce, akwai Asbahani akwai Azraq. Karatu ne babba malama in kika taho.
Wannan dai ba a gama shi sai dai kai abin da za ka yi.
Ai sai dai ai shi sa nake gaya miki.
Na'am.
Dan in ma kin sauka sakowa zaki. To saboda haka sauran guda ukun akwai Abi Ja'far. Wanda shine yake da Ibn Wardan, yake da Ibn Jammaz. Ake ce Ibnani kenan. Ibn Wardan, Ibn Jammaz. Sannan kuma sai akwai Ibn Wardan da Ibn Jammaz.
Ibn mene malama?
In kin je can kubura kenan. Can kai can ashara sugura. To akwai sai na tara.
Na'am.
Ƙari'i na tara kuma akwai Yaqub Al-Hadrami. Shi kuma shine yake da Ruwais, yake da Rauh. Shi kuma ƙara kin ga su ma ra'ani.
Yake da Ruwais.
Da Rauh.
Da Ruh.
Da Rauh, eh. Rauhu, Rauhu.
Malama ta ce.
Ai na ji jan aiki ne malama.
Wala ja aiki ne.
Masha
To kin ga sai na ƙarshen su shine Khalaful Ashir. Khalaful Ashir.
Na'am.
Shine mai Ishaq da Idris.
Ishaq.
Ishaq da Idris su ne rawayai.
Ishaq
To kuma kin ga dan an ce ƙari'i da rawuyansa yanzu, kamar in an ce ƙari'i da rawuyansa, ba wai lalle kai a ɗauka cewa abin da wannan yake in kin zo wurin koyon karatun an ce miki Nafi'u, rawuyansa Ƙalun da Warshu, kar ki ɗauka cewa kuma karatun iri ɗaya ne. Kina ake cewa uwa ɗaya uba kowa da nashi, ko uba ɗaya uwa kowa da nashi.
Wato karatun sai a samu ya samu bambanci.
Ai ya ma samu bambanci, ba gashi ma da miki maganar Jibril na ce shi Asim, Imamu Asim mai Hafsa da Shu'uba, ya ce shi Shu'uba ke ce Jabra'ila ba, shi kuma wannan ya ce Jibril. Kamar in kika zo ta ɓangaren shi Imamu Nafi ɗin mai Qalun da Warshu, ai suna da bambanci sosai. Za ki ga shi Qalun akwai inda yake yin sila, satul mimil jam'i, shi kuma Warshu ba irin silar su ɗaya ba. Ko ta abin da ya shafi madda, za a ce miki shi Warshu zai miki hadda, zai miki madda harka shida lazim. Shi kuma Qalun ba haka ba ne. Shi yana da fuskoki. To kin ga ba wai kin ai aiki aiki na saboda haka sai kin in karatun mutum zai yi, 'yan uwana, sai ka zo kun karatu in kuka ɗauki ƙari'i, to in ku rawuyan ma sai kun musu karatun su na musamman, dan ba wai lalle sun haɗu ba.
Sun haɗu.
Wurare ne akwai inda za a ce dai sun yi tarayya, kamar inda muka faɗa a baya, akwai kuma inda ake cewa sun
Sun sha bamban.
Sun sha bamban. To mun yi magana, to kamar abin da ya shafi da muka yi magana a kai cewa wuraren da ƙari'ai suka haɗu suke faɗan iri ɗaya. To idan aka tashi bayani a karatun, za a ware miki kamar inda na faɗa miki ɗazu, laisal, na faɗa na yi bayani ɗazu na ce laisal birru da laisal birra, duka duka cikin ƙari'an rawiyan mutum biyu ne suke cewa laisal birra, sauran duka. To idan aka ware miki wayannan, in kin zo karatun, kin zo sura, in kun an zo karatun a sura, to za a gane cewa da wane da wane da wane suna faɗan kaza, da wane da wane, da kanka zaka zauna ka ware da bairo. To akan abin da ya shafi bambanci, malamai suka ce dukka duka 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 bambance bambancen da ake samu duka ƙara'an nan guda 10, ko sugura ko kubura, ma'ana ko saba'a da Shaɗibiya ya kawo, ko sugura ƙarama ko babba, wanda aka ce tana da ɗariƙa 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 ɗariƙa. To dukkansu an ce, malamai suka ce abu guda bakwai ne yake nuna bambance-bambancen nasu. To abu guda bakwan nan duk cikin saɓanin da zaka samu a zaka ce a cikin ƙira'at saba'a ko ashara sugura ko kubura, dukkansu ba su wuce guda bakwai inda malamai suka ce. Idan kun lissafa, to in kun lissafa shine ake cewa an saukar da Qur'ani akan haruffa guda bakwai. To duk inda ka je ka dawo zaka ga haka ake nufi bakwai ɗin nan. Na ɗaya, saɓani na farko shine sunaye. Ina fata 'yan uwana masu saurare da masu kallo na suna fahimtar abin da muke nufi a nan. Muna magana ne akan bambance-bambance da ake samu tsakanin ƙira'o'in nan guda 10, yadda mutum zai ɗaura karatu a kai. Malamai suka ce to akwai inda ake samun bambanci abin da ya shafi suna. Misali, za ku ga wani makaranci ya karanta da ifradi, wani ƙari ya karanta da ifradi, wani kuma ya karanta da jam'i, wani kuma ya karanta da ta'anisi, wani ya karanta da tazkiri. Misali, in muka zo na suratul Mu'minun ko suratul Ma'arij, sauran ƙari'ai suke cewa wallazina hum li amanatihim wa ahadihim ra'un. Duk haka ƙari'an suke cewa. Kinga duka sun yi tarayya anan. To amma Ibn Kasir sai ya ce wallazina hum li amanatihim.
Li amanatihim.
Eh, kinga li amanatihim shi ya faɗa da Da jam'i kenan.
Shi ya faɗa.
Su duk sauran ƙurra'u sun faɗa da jam'i, shi kuma sai ya faɗa da ifradi. Li amanatihim da amanonin su ko wannan kuma ce da amanar su. To za a ce ba daidai bane? Kin ga ba za a ce ba daidai bane. To dukka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. To jamhur duka sun karanta da jam'i, sai Ibn Kasir al-Makki wanda yake da Bazzi da Qunbul shine ya karanta da ifradi. Haka ma a suratul Ma'arij, haka duk inda Ibn Kasir da suratul da Ma'arij ɗin Da mu'minun haka Ibn Kasir ya kira shi da ifradi. Su kuma sauran makaranta sun kira da jam'i. To misalan da yawa. Ba wannan ne kawai ba, an dai ɗauko misali ne saboda lokaci ba zai ba da a ce kowane misali sai an yawa.
An ba da shi yadda ya kamata ba.
To kin san kun su dama na ce ana bibiye da ni masu saurare na ce guda bakwai, yanzu mun faɗi guda ɗaya. Guda ɗayan shine ana samun bambanci a wurin suna. Su wani ƙari'i yakan faɗa, wani yakan zo da ifradi, wani ya zo da jam'i, wani kuma ya zo da tazkir, ya zo da ta'anisi, kuma duk daidai yake. To wannan shine. Sai kuma a wani wuri da aka ce inna khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum biha wa tuzakkihim inna salataka sakanan lahum, inji sauran makaranta kenan. Ha ila kuma Ibnu Kasir ya ce inna salawatika. Kin ga salatika ba guda ɗaya kenan ba, salawatika kuma Yawwa.
Ya kawo jam'i.
To kin gani a nan, to saɓanin da aka samu a ɓangaren sunaye, wani ya karanta da jam'i, wani ya karanta da ifradi ko tazkiri ko ta'anisi. An fahimta? To wannan shine misali na farko. To akwai na biyu, aka ce ko kuma a samu wani tasriful af'al akan abin da ya shafi nahau kenan. Wani ƙari'in zai karanta da fi'ili madi, wani da mudari'i. Kar ka ce to kuma yaya aka yi haka kuma? A'a, to haka ka abin yake. Can akwai a suratul saba'i inda wa qalu rabbuna, mu wanda muka saba a Hafsa yana cewa qalu rabbuna ba'id bana asfarina. To amma akwai inda wani ƙari yake cewa qalu rabbuna ba'ada baina asfarina, wannan kenan. Yaqub haka ya ce rabbana ba'ada baina asfarina, Ruwais.
To kin ga wanda bai san ƙira'an ba sai ya ce kayi kuskure wurin karantawa.
Ai sai ya ce kayi kuskure. Ai ma malama wannan ba abin da zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma an yi. Aka ce sai na Umar ne ko sai na Usman ne ya ji wani ƙari'in ya faɗa yana sallah sai ya karanta da sai na Umar sai ya karanta da ƙira'a. To shine shi ma sai ya ɗauki wannan ya je da shi aka je wurin gaban manzon Allah aka ce ai ga wannan yana ɓata Qur'ani, yayi laifi, ya ɓata Qur'ani. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fahimtar cewa ba ɓata ba. A nan ma a kusa a nan Najeriya ma an yi, ba sai na faɗi suna ba. Akwai wanda ya je yana karatu da shi ma ruwaya ɗin. To sai ya kasance wani babban malami ne, shugaban shi ne. To nan take da ya karatun shi kuma cikin mutane sai shi shugaban na sai nuna mai cewa ai ba daidai ba, ya zaka ɓata karatu. Sai ya shiru bai ce komi ba.
Tunda matsayin shi na
Yawwa, kuma gashi cikin mutane ne. To sai daga baya sai je same shi ya ce ai kaji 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 kaji. Sai ya ce to haka abin yake, ni ma in Allah ya yarda a matsayina na mahaddaci gangaren gwani ni ma zan koyi wannan kira'o'in.
Bari in je
To kin ga ba laifi ba ne, to amma dai kar kai saurin cewa ba daidai ake ba. Dan ko mu yanzu da ake ganin muna ɗan tattaɓa karatun, idan wani ya zo mana da wancan Hafsin wanda bai iso game da ba mu sani ba, ai gum za mu yi.
sai ku ce
Za mu shiru da bakin mu ne mu ce to wannan kila ko waccan ce yake ba mu sani ba, kila in ya gama mu yi tambaya. Ko kuma a wannan ɗariƙar ta Warshi da aka ce akwai asra akwai asbahani, kila ni ɗaya na iya, to in na ji wani yayi, kin gani kada a dinga ƙasa da gwiwa wajen tambaya. Ƴan uwana, duk abin da kuka ji wani yayi da baku fahimta ba, ku yi tambaya. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. To da tambaya aka ce da ba makoyi da gwani ya sha kunya. To don haka fage a buɗe yake dukkan makaranta Qur'ani na sani, tunda sun san cewa Allah ya riga ya ce khairukum man ta'allama Qur'ana 'allamahu, mafi alkhairin wanda ya san Qur'ani san da shi, sun san cewa ribar kenan ka karanta ka karantar. Saboda haka babu amfani a ɓoye ilimi. To duk inda mutum ya ji wani ya faɗa abu ba daidai ba, to yayi tambaya. Wala Allah idan ma ba daidan yayi ba, in ma ba wani hujja ne, to shi ma wancan dai ɗin zai hankalta. Don haka ba yanzu ba ma manyan malamai ma suna yin irin wannan. To kin ga mun faɗi guda biyu ko muka ce rabbuna ba'ada. Shi kuma abu ya ce rabbana ba'id. Ba'id. Banda ba'id da Hafs, Imamu Hafs ita ba'id. To kin ga nan kika duba ba'ada kin ga fi'ili ne mudari, wannan ba'id kuma ya zama fi'ili amr. To kuma kin ga duka daidai ne. Duka daidai ne. To saboda haka kin ga a nan an samu canji. To yanzu kun ga dole ma zai tafi shi ilimin qira'a, dole zai tafi da ilimin nahau, zai tafi da ilimin sarfu, zai tafi da ilimin balaga, dole kuma da sanin fassara, sanin ma'ana. To duk idan babu wa'annan za a samu matsala. Saboda haka mutum zai iya ɗiba kaɗan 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 Ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa haka Allah ya halicce mu. To da haka mutum ya zo da karatun sai ya dinga ɗiba iyakacin abin da ƙwaƙwalwa.
Abin da ƙwaƙwalwar shi za ta ɗauka.
Kuma ina tabbatar muku gwargwadon karatu gwargwadon buɗewar ƙwaƙwalwan.
Ƙwaƙwalwanka.
Yanda duk ka ɗiba kake ɗiba, shi illar dai a zauna a ce ai ni ya min yawa ba zan yi ba.
Ba zan iya ba.
Eh, to wannan shine. Mun faɗi biyu kenan.
Na'am.
Sai a na uku, wujuhul i'rabi. Wani kamar da yayi kama da wancan amma ta ɓangaren i'rabi ne. Wani ya karanta da maddi, wani ya karanta da mudari'i, wani ya karanta da amr, da fi'il amr. To don haka i'rabin yakan canza. Misali kamar wanda na ta kawowa, laysal birru an tuwallu wujuhakum, laysal birru an tuwallu wujuhakum. To kin ga nan idan aka zo aka ce aka zo i'rabi dole mai laysal birra, laysal birru i'rabin zai canza.
Na'am.
To wannan shine guda uku. Sai na huɗu. Mun sani akan ce yanda Alƙur'ani ya zo yanda haka nan yake ba ragi ba ƙari. To amma akan abin da ya shafi ikhtilaf na makaranta ana samun ziyada, ana samun naƙasu A cikin Alƙur'ani a gurin makaranta.
A cikin Alƙur'ani.
Wani yakan ƙara, wani yakan rage, kuma dai duk daidai ne.
Kamar yaya, malama?
Kamar misali aka ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhu wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu.
Na'am.
Akwai wanda ya ce tahtaha. Akwai wanda ya ce wa adda lahum jannatin tajri tahtaha.
Ya rage kenan.
Kin ga ya cire min tahtiha.
Na'am.
Kuma duk daidai ne.
Na'am.
Ba kin ga yayi ƙari kenan, kin ga ya rage ba.
Ya yi
To shine aka ce to dukkan ma to ma dukkan ma qurra'u din haka suke cewa. Jannat tajri min tahtiha, to amma guda ɗaya shine ya cire ya cire min.
Ya cire min. Na'am.
To kuma kin ga ba za a ce ba daidai yayi ba. Haka karatun yake. To kin ga sababi ne kuma haka aka karanta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
To wannan kenan. To akwai wani wuri a gaba kuma da zai zo da za mu zo mu tadda shi da kuma wannan ya zo da na ƙasa. Akwai wanda zaki ga wani wuri ya zaki ga ya ƙara wa kuma duk daidai ne. To wannan shine guda huɗu. To sai a na biyar akwai taqdim da ta'khir. Zaki samu akwai tsakankanin makaranta. Wannan ya a zo da ya zan ce miki ne zai ya kasance wannan
Ya gaggauta nashi.
A wannan kamar a ce ga misali fa yaqtuluna wa yuqtalun. Mu a yanda Hafs ke cewa. To wannan idan ya zo sai ya ce fa yuqtaluna wa yaqtulun.
To.
Kin gane? Wannan zai ce wa qatalu wa qutilu. Sai wannan ya ce miki wa qutilu wa qatalu.
An juya abin.
An juya. Ba an juya ba, an jinkirtar, An gabatar.
An gabatar. Na'am.
Wannan ya jinkirta wannan kuma duk idan aka miki bai aka zo bayani ko a tafsiri za ki ga ma'anar ta fita dalilin da yasa aka yi haka.
Wannan ya gabatar. Na'am.
Malamai sun yi ƙoƙarin fitarwa amma kuma daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka nan aka karanta shi.
Na'am.
Kamar misali kin ga akwai Hamza, akwai Imamu Hamza, akwai Kisa'i, akwai ito haka suke yi su. Ba su ce fa yaqtuluna wa yaqtulun, sai su ce fa yuqtaluna wa yaqtulun.
Wa yaqtulun.
Eh, haka. Haka haka. To don haka in kin ana karatu kika ji mai karatu yayi haka, to duk irin bambance-bambancen da ake samu kenan. Sai mun samu na biyar ko?
Na'am.
Sai kuma na shida.
Na'am.
Akwai wanda yake ibdali. Ma'ana ibdali wanda yana juyawa. Kin gane? Wanda ya canza wannan harafi, wannan kuma ya canza wancan harafi.
Na'am.
Ko kuma a ɗauko ya'un a sa masa ta. Ko kuma a ɗauko ra'un a canza ta.
Na'am.
Kamar misali wurin qala bal labista mi'ata amin fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila al-idami kayfa nunshizuha, ke kika sani muke faɗa.
Na'am.
To su kuma kufiyun da Ibn Amir suka ce nunshiruha, a'a kufiyun suke cewa nunshizuha yanda muke faɗa. To su kuma sauran sai suke ce nunshiruha.
Nunshiruha.
Nunshiruha. In kika cire wa'ancan kufiyun din wanda na jero miki su gaba ɗaya su huɗu a ƙasa, kika cire Ibn Amir Ashami, to duk saura sai su ce nunshiruha.
Nunshiruha.
Kin gane? Akwai wani wurare da yawa zaki ga nan yana ji nan ya sa ya'un ne, nan kuma maimakon ya'un nan kuma sai ya sa ta'un.
Na'am.
Wannan zai zo da nunun ne, wannan sai ya zo da ya'un.
Na'am.
To kuma duk daidai ne ake faɗa. Duk daidai ne kuma duka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Misali, musamman in kika zo kina yin ruwayar Hamza, ƙira'ar kai Imam Hamza mai Khalaf da Khallad, to in kika zo kin dinga karo da irin wayannan kenan. Shine zaki ji yana ma mai Jabra'ila maimakon Jibrila. Kin dinga karo da irin su kenan, inda za a sa ya ko karatun Warsh. To shi ma kin dinga karo da inda zaki ga nan wasali ne ma yake canzawa, nan fataha ne sai ya mai da shi damma. To kuma duka da manzon Allah, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo. Sai kuma akwai ɓangaren abin da na faɗa ɗazu, canje-canje bisababin lahajat, wanda na yi magana nake cewa ko ina an taɓa. An taɓa kowane irin yare, kamar inda na faɗi makaranta ɗin nan, nake cewa kowannensu daga garin da ya fito. Wannan ya fito daga Madina, wannan ya fito daga Makka, wannan ya fito daga Sham, wannan daga Basra, wannan daga Kufiyun. To shine aka ce ana samun canji ma na waƴannan lahajat ɗin. Kamar abin da ya shafi yaren kowane ɓangare. To ba za ki gane ba sai kin kutsa a cikin karatun kina kika dinga karo da shi. Wanda zaki ji ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kufuwan ahad, walam yakul lahu kuf an, wani ma ya sakto.
An.
Walam yakul lahu kuf an.
Sai ɗan yi shiru.
Yawwa, kaman wannan kenan Imamu Hamza, wanda shine zaki ga yana karatun yana yi yana shiru. Wanda idan ba kin yi karatun ba ne ba za ki gane cewa me yasa yake yin wannan da ba za ki suna cewa ga wani karatu mai sauƙi wanda ana yi kuma ana yi ana huhutawa.
Shiru.
Wannan ma sauƙi gare shi, gashi ana yi ana hutawa.
Hutawa.
To kin ga duk wannan abun a duba ne, a yi karatu a cikin shi a gane.
Malama, kina ta magana ɗazu, sai na ji kina magana kina cewa Shaɗibiya. To wanne ne wai shi littafin Shaɗibiya?
To ita Shaɗibiya wata littafi ce da ake ce mata Hirzul Amani, wanda Imamu Shaɗibi ya rubuta ta. Kuma sannan mawallafin wannan littafin ma makaho ne.
Allahu akbar.
Makaho ne, shine ya zauna ya rubuta ta, ya yi ta a zubin waƙe. Shine za ki ji ana ta karanta ta, ana yi da waƙe yanda za a ji daɗin haddace ta.
Wato daman ita Shaɗibiyan ba nishaɗantar da mahaddatan take ba, tana da wato wani karatu ne shi ma na musamman.
Ai a cikin duk bayanan yake ai.
Allah.
Zaki ana bara'atu bismillah fi nazmi awwala tabaraka rahmanir rahim wa ila sanin sallallahu rabbi ala rida. Ma to ai duk ai kin ga ya fara ne da yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ai shine yazo da bayanin wa'annan makarantan gaba ɗaya. Baki ji da na kawo miki da misalin Imamu Nafi, na ce miki ya ce fa ammal karimu sirri fi tibi nafi fa zaka allazi iktara madinata manzila ba. To ai duk shine yazo da su gaba ɗaya, har da wannan ramzin da kike ji nake da ake dukkan dai ɗaya bayan ɗaya dukkan ƙira'at ɗin nan. Shi yasa ake cewa mahaddata su ƙoƙari su haddace Shaɗibiya. Shi littafin ai shine yazo da bayanin yake cewa hani'an mari'an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal hula fama zannukum bin najli inda zai ulaika ahlullah was safwatul mala. To ai duk shine yazo da bayanin waye makarancin Alqur'ani, da maganan da yazo da shi yake cewa shi makarancin Alqur'ani gaba ɗayan shi duk ƙanshi ne. Shine yazo da maganan cewa ai yake cewa halaihi murihan wa mukila, shi makarancin Alqur'ani a wurin Allah ƙanshi ne. Yace kalauta riji ko halaihi murihan wa mukila, yake cewa shi makarancin Alqur'ani a wurin Allah ɗabi'arsa ƙanshi ce. To ai duk shine yazo da wannan bayanin ɗaya bayan ɗaya.
Duk shi Shaɗibiya.
Ai duk idan shi sa ce gani ita ce littafin da ta kawo ƙira'o'i guda bakwai mutawatirai.
To malama, banda ita Shaɗibiyan ita kaɗai ce kawai ta kawo wannan abun nan ɗin ƙira'at?
A'a, ba ita kaɗai ba ce, ita kaɗai ba ita dai ana ita ce, ba ita kaɗai ake amfani da don auna ingancin ƙira'o'i bakwai ba. Shi dai ya fi su shahara ne kawai. Shi littafin Shaɗibiya ɗin. Littafi ne da ya shahara musamman guraren musabaƙa. Su ake a makarantun Islamiyu da makarantun tahfiz, duk su ake yi.
To saboda haka akwai littafi ne kamar Durra da na faɗa. Ai kin ga ita ma ta zo da bayanan su, kuma ta zo da bayanan sauran ƙira'o'in. Da akwai kuma ita Ɗayyibatun Nashar. Kawai dai Shaɗibiyan ita ce dai wadda ta Hirzul Amani wa Jihar Tahani, shine marubucinta Abu Qasim bin Firr bin Khalaf bin Ahmad Ash-Shadibi Al-Andalusi. An haife shi 538 bayan hijira. To shine an ɗauko kuma ita Shaɗibiyan ya ɗauko ta daga littafin At-Taysir shi ma. To shine ya sanya mata waƙe domin ya yassara wa makaranta yanda za su ji sauƙin karanta ta. Kuma da abin da ke faruwa kenan. Baki ga ma har gasa ake sawa na haddata ba? Ai akwai ana sa ta gasan haddata a karatun a wurin musabaƙoƙi ma. Za ki sa ki ga an dage ana ta haddace ta ba ɗaya bayan ɗaya. Don haka duk karatun da bai saɓa wa, to don haka ƴan uwana ina fata dai ana ɗaukan karatun. Kamar yanda nake faɗan cewa ba wai za a koya ƙira'a ne a nan ba, a'a, za a ɗora a hanya ne mu sani yauwa yanda zai sauƙaƙa, yanda mutum zai ɗora ya je ya koya wurin malamai, ya don saboda lada da falalan da yake cikin wannan, da yake cikin karatun. To yana da kyau ƴan uwana mu dage mu koye shi, babu abin da zai gagara da izinin Allah. Kuma duk karatun da bai saɓa hukuncin nahau ba, bai saɓa wa rasmul Usmani ba, kuma isnadinsa ya inganta, to wannan karatu ne da za a iya karatu kuma a koyar da shi. Ya kasance an karɓo sharɗan shi karɓan ƙira'o'in kenan, ya kasance an karɓo daga malamai mutawatirai. Asali inda aka samu saɓani na ƙira'o'i da suka zama daban-daban, cewa Ubangijinmu ya saukar da wannan Alƙur'ani ne da harafi bakwai domin ya sauwaƙe wa bayinsa karatun Alƙur'ani. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya ce mana wala qad yassarna alqur'ana lizikri fa hal min muddakir. Saboda haka ƴan uwana mu koma ga karatun Alƙur'ani, shine mafita. Shine mafita kawai. Don haka mafita shine kamar na faɗa, mu koma karatun Ƙur'ani mai aiki da shi. Mutum ba zai taɓa samun daraja da kima ba sai ta hanyar abin da ya karanta na Alƙur'ani kamar yadda aka saukar. Manzo Allah ya ce su ne ahalin Allah, Allah kuma yana ambaton su, yana alfahari da su. Allah ya gada da Ƙur'ani ga wanda ya zaɓa. Imamu Jazari ya ce shi Ƙur'ani a lahira mai ceto ne, in ji manzon Allah. Don haka shi ne ya kamata a yi riƙo da shi don neman ceto. Shi ne ya samu falala da girma wanda sauran littattafai ba su samu ba. Haƙiƙa a kowane littattafai na duniya Alƙur'ani shi ne shugaba. Mai karatun Ƙur'ani za a dawwamar da shi a cikin gidan Allah. Za a ba shi dama ya karanta. Abin da ya sa na kawo wannan shine ina ga nakan akan ce mai 60, masu 60 a ce 69, 60 nawa ne? To kun ga wanda ya ruwaya ya zama mai 60 20 kenan.
Gaskiya kam.
Ko ba haka ba? Kin ga ruwaya ɗaya 61.
Sosai.
Ruwaya biyu 62. To da haka za a ba da dama a ranar lahira a ce mutum ya yi karatu gwargwadon ya hau ko da inda ƙarshen karatun shi ya tsaya nan ne aljannar shi. To jama'a zai dinga hawa bene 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 har ya kai ƙololuwar sama. To ina ga wanda zai zo ya karanto saba'a, ya karanto sugura, ya karanto kubura. To ashe kun gani ban san iya ƙololuwar darajar da zai samu ba. To da haka ake kira gare mu, ana ba mu alamar lokaci ya kusa, mu mai da hankali kuma kada mu gajiya wajen karanta Ƙur'ani da maimaita shi yanda aka nakalto daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa tardaduhu wa khairu jalisin la yumallu hadisuhu. Aka ce shi Alƙur'ani shine mafi alkhairin abokin hira wanda labarinsa ba zai taɓa gamsar ka ba. Aka ce wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Yawan nana ta karatun aka ce yana ƙara ma Ƙur'anin karatun kyau, shi ma mai karatun yana ƙara mishi kyau.
Dan tabbas za mu gane haka, za mu gani cewa tun dai daga lokacin da aka yi Alƙur'anin nan shine dai shekaru aru aru da suka wuce har yanzu shine muke karantawa. Ko da watan azumi tafsiran nan shine dai ake yi kowane masallatai ko ina, amma baka taɓa ji ka zauna wani tafsiri zaka ji shi ko a rediyo ko a TV ko a majalisi ka je ka zauna ka ji cewa wannan abu ya ginshe ka ba. Kullum dai shi ake nanata, amma baka taɓa ji lallai lallai darajar Alƙur'ani ta kai Ta kai daraja.
Ta kai daraja.
To saboda haka sai mu, saboda haka to ba ma kar mu tsaya ƴan uwana, kar mu tsaya a karatun kawai. Na san wata ƴar uwa za ta ce min to ya ma ta ƙare da nata. Tabbas yana da kyau sai ka gama ɗaya, sai ka haddace. Idan baka haddace ɗaya ta zauna ba, to gaskiya zai yi wuya ka ɗauko wata. Dan zai zama kaman kana haɗa bara da bana ne. Dan gane bambance-bambancen a iya Fatiha ma in aka tsaya za ki ga alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Akwai masu ishmamin wannan sadin din su maida ta baina baina tsakanin zayin da sinin, ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, kuka sani ko? Amma sai an'amta alaihim za su sa mata damma, ghairul maghdubi alaihim wala dallin ghairul maghdubi alaihim. To ashe kun ga iya Fatiha ma in muka duba za mu ga cewa akwai bambance-bambance masu tarin yawa a ciki. Mu ganga balle a gangara kuma a shiga Baƙara, wanda ita ce mafi dogon. To shi yasa yawanci ma wajen koya karatu akan ɗauki wasu akan tsaya ne akan fara masa suratul Baƙara ne ma. A dinga ɗauka ana yin jam'i a ce wannan yana cewa kaza, wannan yana cewa kaza, wannan yana cewa kaza.
Saboda shi zai sauƙaƙa.
Saboda yawa, saboda kun ga Baƙara ta tattara abubuwa da dama wanda idan mutum ya ɗauka tun daga Fatiha ya gama suratul Baƙara ya iya duk misali a ce sauran ƙira'o'in nan. Dan gaskiya yawanci wurin koya idan kika ɗauko riwaya ɗaya kina karanta gaban malami, to in har kika gama Baƙara to za ki ga sauran shi ma ki ga fara sakin ki. Malamin da ke karatu da shi za ki ga fara sakin ki, zai ga kina ganewa, za ku ga eh an kusa gama aikin. Sauran za ki ga duk wani bambance bambance da wani farshil huruf duk za ki ga duk in kika gane shi a Baƙara to za ki ga sauran zai zama miki gangara ne daga nan har a sauke. A sauke daga wannan ruwaya a ɗauko wannan, daga wannan ruwaya a ɗauko wannan. To don haka nake kira ga ƴan uwana mu koma Alƙur'ani ko don mu samu sauƙin al'amuran da yake damun mu. To yanzu ma ga abin da ma misali duk ƙarƙari ne mu muke jin tsoro, muna jin tsoron mutuwa ne, muna jin tsoron haɗuwar mu da Allah. Mataki na farko za a wanke mutum, za a kai shi kabari, ana saka ka an ce takun farko da za ka magana abin da za ka ji na ƙarshe tafiyan matafiya. To ga mafita ƴan uwana, Alƙur'ani shine mafita. Shine aka ce wa haisul fata yarta'u fi zulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila. Aka ce shi Alƙur'ani da kansa kana karanta shi ana al-layli wa tarafan nahari. Wa'annan mutane suna tafiya, zai zo miki a saurayi mai kyau.
Allahu akbar.
Zai zauna zai dinga taya wannan wanda ya kasance ya hana kanshi sukuni akan ya koyi Ƙur'ani, ya koyi Ƙur'ani, ya hana kanshi sukuni akan haka ɗin. To shi ma zai zo ya zauna ya taya shi fira har zuwa tashin alƙiyama. Kin ga ceton zai dinga tafiya. Aka zo ƙiyama me aka ce? Duk tsananin da ake faɗa makarancin Alƙur'ani ba zai gan shi ba. Alƙur'anin zai raka shi har filin alƙiyama ya mishi ceto a nan. To da haka Imamu Shafi'i ya ga mana ya ce wa agana gana'in wahiban mutafaddila. Shi ne mai kyauta da ƙari. Zai ƙara maka ya ƙara maka. Yanda manzo Allah sa yake cewa in ka yi karatu aka ce kowane harafi kana da lada 10. To a kin ga shi ne zai baki ya ƙara miki. To me zai sa ni ko da irin wannan abun me zai hana cewa ko yaushe ba zai zama abin yi ba ko da kaɗan ne.
Da karanta
Yawwa, a inganta da karanta saboda a samu mafita duniya da lahira. To, na ga kamar malama tana kallo na, ko dai mu ci gaba a ce ai
Bari mu dan buɗe layi saboda masu kallon mu da sauraron mu na san sun ƙagu su yi tambaya. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisar malamai kenan yake zuwa muku daga wannan kafa ta mu mai albarka ta TV da Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe ya ɗauki nauyin kawo muku, wanda muke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairi, ya mazuri'arsa albarka, ya ƙara buɗa masa ƙofofin alkhairi. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, ƙalubale a gare ku, ko in ce ƙalubale a gare mu.
Muna ganin dai ita Malama Zainab Tanimu Zailani a matsayinta na in ce kusan dattijuwa, gashi Allah Subhanahu wata'ala ya bata Alƙur'ani, ta haddace Alƙur'ani, kuma a yanzu take gaya mana cewa tana koyon waɗannan ruwayoyi. Duk da girma da malama ta yi bai sa a ce malama ta zauna ba, ita ma ƙoƙari take waɗannan ruwayoyi ko in ce ƙira'o'i guda 10 nan malama duka a karance take, tana ƙoƙarin ta karanta su. To don haka mu ma ƙalubale a gare mu mu tsaya mu koyi wannan ƙira'o'i saboda mu samu ɗaukaka a wurin Allah. Kamar yadda ta faɗa, ta ce iya kuɗinka iya shagalinka a ranar lahira, iyakar hadda alƙur'aninka iyakar samun darajojinka a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan masu kallo da sauraron mu, ƙalubale a gare mu mu sanya 'ya'yanmu su haddace alƙur'ani. Lallai kusan in ce ya zama wajibi a gare mu mu sanya 'ya'yanmu su haddace alƙur'ani. A matsayinmu na iyaye kan mu sakaci mu ƙyale 'ya'yanmu muna kallon su ba su haddace alƙur'ani ba. Kusan yanzu in ce mun shagaltu da karatun boko, wanda idan a ce yaro ya samu waɗannan gata, a ce ga alƙur'ani ga boko, kai ke kanki a matsayinki na uwa za ki ga abin ya fi tafiya yadda ya kamata. Shi alƙur'ani nan da kuke gani waraka ce ga komi. Sannan kamar yadda malama ta gaya mana take cewa wani flushing ne yake ma ƙwaƙwalwa wurin wayar da shi akan kowane karatu. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu sanya yaran mu karatun alƙur'ani. Kuma wannan shirin da yake zuwa muku a wannan kafa za ku iya same shi a shafinmu na Facebook ɗinmu na Tafarkin Magabata, sannan a YouTube channel ɗinmu shi ma za ku same shi a Tafarkin Magabata TV, sannan sai TikTok shi ma sunan shafinmu na Abban Rufaida. Insha Rahman duka za a kalli wannan shiri na majalisin malamai. Sannan akwai nambar WhatsApp wanda masu kallon mu da sauraron mu za ku yi sallama ne kawai za ku yi a kai, insha Ar-Rahman duka za ku samu wannan karatu. Namban ita ce 08067443973. Sai nambobin da za ku kira mu don yi mana tambayoyi shine 08133231953, 08133231953. Sai ɗaya namba tamu 0908132626360, 08132626360. Sai waɗanda suke wajen Kaduna su kuma za su same mu a ta wannan namba tamu tana nan a jikin akwatunan talabijin ɗinku insha Ar-Rahman. Ga wani akan layi. Assalamu alaikum rahmatullah. Barka da dare.
Barka da malama.
Yawwa, da wa muke tare?
Kuna magana da Husaini na goma da ke garin Burku.
To Malam Husaini muna tare da kai.
Ina wa malama barka da zuwa.
To malama tana amsawa.
Kamar maganar da kuka yi na tarbiyyar yaran nan.
Na'am, na'am.
Shi ne zan taɓa.
Na'am.
Wallahi wani lokaci malama za ki ga a gidan ma.
Na'am.
An ce yaro yana koyon tarbiyya daga wajen uwar shi.
Na'am.
To za ki ga wani lokaci ita kanta wani zagin da yaron yake yi.
Na'am.
Bakin uwan shi ki koyon zagin da yake.
Maimakon ya iya karatun Alƙur'ani.
Eh, to yake jin uwan ce zagi sai koya a bakin uwan sai ya riƙa zagin wasu da shi.
Na'am.
Kuma wannan abin yana ciwon ciwo a ƙwarya malama.
Na'am. Malama za ta ƙara magana akan wannan insha Ar-Rahman.
To shi ke nan, sai na tara mata, wallahi na tara mata a musu nasiha akan wannan abin.
Na'am. Eh, to.
Saboda abin ni ba malami ba ne amma malama abin yana ciwon ciwo a ƙwarya.
Gaskiya babu daɗi kam.
To shi kenan malama, a tashi lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Husaini, Allah saka da alkhairi. Malama, kafin wani ya kira, kamar tunda kusan in ce ai maudu'in namu shi kanshi yana tafiya tare da tarbiyya ne. Malam Husaini daga Buruku ya kira, bari mu ɗauki wannan kafin ya abin nan. Assalamu alaikum rahmatullah.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Barka da dare.
Ya aiki, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Hankali mai ruwa kafin wani garin ka.
Maman Khadija bakin ruwa?
A samu Farida, Farida.
Ok, Maman Farida.
Bakin ruwa, alhamdulillah, muna tare da ke. Me tambayar ki?
Wallahi malama, kan tarbiyyar nan ne. Allah Ubangiji ya shirya mana da 'ya'yanmu.
Amin ya Rahman.
Allah Ubangiji ya shiga cikin lamarin mu.
Amin ya Rahman.
Amma tarbiyyar yara sai a hankali, malama.
Haka yake.
Sai addu'a. Allah dai ka shirya, iyaye suna iya ƙoƙarin su wallahi tallahi.
Haka. Eh.
Allah dai ka shirya mana su.
To muna godiya, Malama Khadija.
Allah dan Annabi ta ƙara faɗakar da iyaye. Da mata su ƙara haƙuri a yanayin rayuwar da ake cikin nan, don Allah don Annabi.
Na'am, insha Ar-Rahman malama za ta.
Don Allah don Annabi, kuma wata man kasuwa kuma su ji tsoron Allah.
Na'am. To muna godiya.
Don Allah don Annabi sauƙaƙa mu.
To muna godiya. To malama, kusan in ce duka magana akan tarbiyya ne. Malam Husaini ya ce shi abin da ke ci mai tuwo a ƙwarya, sai ki ga yaro ya tashi yana koyan zagi a wurin mahaifiyar shi, maimakon ya koyi karatun Alƙur'ani ko ya koyi kyakkyawar tarbiyya ko kyakkyawar mu'amala a wurin mahaifiyar shi, amma sai ki ga mahaifiyar ita ce take koya mai zagi. Malama, sai yake cewa to wane irin kira ya kamata a ce, wane irin kira zaki akan iyaye, me ya kamata su yi, zagin ya kamata su ci gaba da yi ko kuwa koyan ko tarbiyyan ya kamata da karatun Alƙur'ani su koya ma 'ya'yansu?
Tabbas wani lokaci iyaye sukan zama su ne sanadin lalacewan 'ya'yansu.
Na'am.
Dalili kuwa shine musamman mu iyaye mata, kin san akan ce mu ne makaranta na farko ga yaro.
Na'am.
Tun ɗa na ciki, wani lokaci akan ce ai Bahaushe ma na cewa ciki na da kwaikwai.
Sosai.
To tun daga lokacin da Allah ya ba ki ciki ya kamata ki dinga sanin me za ki yi, me za ki faɗa, me za ki yi, don saboda tun daga ciki wannan yaro zai iya ɗaukan abin da mahaifiyar shi take yi. An nuna mana cewa malaman abin da su tarbiyya suna nuna cewa uwa ita ce makaranta ta farko.
Na'am.
To don haka abin da zan ce a nan shine, kuma tun farko su ma mazan ai an ce dama in za su je neman aure su duba su ga wace ce ita kanta uwar matar tasu tukuna. An ce in za ka je ka nemi aure ka fara duba waye uwar, don saboda ana sa ran cewa idan uwa ta zama nagari ɗanta zai zama nagari.
Na'am.
To tabbas maganan zagi ko ba ga ɗa ba, an ce bakin iyaye yana bin ɗa.
Na'am.
To daga lokacin da uwa ta gaya wa ɗanta mugun magana ko ta zage shi, to tabbas zai bi shi.
Na'am.
Saboda haka nake ja kunnen ga iyaye, dan ni na ɗauka ma yanzu an fara ganewa. Dan zaki ji iyayen ana cewa to ɗan albarka.
Na'am.
Ba ku ji labarin wanda aka ce daga cikin limaman Makka uwar shi ko yayar shi zai ce Allah ya sa ka zama limamin Makka.
Allahu
To kuma an ce ya zama cikin shahararrun limaman Makka ɗin nan.
Allahu akbar.
To me zai sa ba za ki dinga gaya wa ɗanki magana? Saboda idan ya lalace ke za ki fi kowa kuka.
Na'am.
Idan ya zama na kirki za ki fi kowa farin ciki. To nake kira ga 'yan uwana iyaye, rayuwar nan ba inda za ta da mu, misalai sun gudana.
Na'am.
Kuma dalilin da yasa Allah ya halicce mu ya ce ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Na'am.
Kuma Allah ya haska mana ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Na'am.
Duk abin da za mu yi, motsin da za mu yi, ana nan ana rikodin. To don haka wannan ɗan da Allah ya baki ma, wanda ba wanki ba dabaran ki ba, kiwo ne ya baki.
Na'am.
Kuma ana nan ana sa ido akan ki a ga yadda zaki tafiyar da shi. Idan ya lalace to Allah zai tambaye ki.
Na'am.
To da haka ƴan uwana da masu zagi da masu mai kasance ai shi kuma ba ga ɗanka ba, aka ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Na'am.
Saboda haka maganan ki zagi ɗa ma bai taso ba. To don haka malam da ka kawo ƙorafi, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya.
To amin ya Rahman.
Ita kuma a dinga binta da nasiha. Dan yanzu gaskiya mutane ba sa tankwaruwa sai da nasiha ɗin. A dinga mata nasiha. Ubangiji Allah ya shirye mu gaba ɗaya, Allah ya ganar da mu.
To amin. To kusan in ce tambayar Malam Husaini da na Maman Farida daga bakin ruwa kusan kamar ɗaya ne. Ita ma dai duka akan tarbiyya take cewa yanzu tarbiyyar yara ta riga ta lalace. To malama, sakacin na iyaye ne ko menene ya kawo lalacewar tarbiyya?
Gaskiya malama na ji ta ce wai suna iyaka ba shi ƙoƙarin su.
Eh, suna iyaka ƙoƙarin.
To bayan da za a yi kuma ka koma gefe ka roki Allah ka ce yanzu kamar muna zanna ba za mu ce Allah tashe mu ba ko? Sai mun yunƙura.
Allah kai mu gida. Eh.
Ai sai mun yunƙura ko?
Na'am.
To mun yunƙura sai Allah ya taimake mu. To a gaskiya wannan maudu'i, karatun Qur'ani yana rage ma yara shashanci. Yana sa tarbiyya sosai. Matakin farko tun kan ɗanki ya kai ko ina, kamar yadda na faɗa, laƙaba mishi Qur'ani. Ya buɗe baki da karatun Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
To lallai ni dai na ga da yawa abin da yake faruwa.
Idan aka koya ma yara tarbiyyar musulunci, aka sa su karatun islamiyyan tun da farko ba su kai ko ina ba, aka nuna musu tsai da salloli akan lokaci, a tashe su yi sallan asuban, azhar ya je ka masallaci, la'asar, to wallahi ne na ga duk irin waɗannan yaran da wuya ki ga sun lalace.
Mm. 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 Na'am, sosai.
Don haka mu ma mu gyara.
Mm.
Ba za mu koma gefe muna roƙon Allah, Allah ka shirya, Allah ka gyara, mu muna abin da muka dama ba.
Mm.
Ko mu koma gefe ba ma sa ma 'ya'yan mu faɗa.
Sosai.
Daga zarar an ma ɗanki faɗa sai ki tsallake nuna cewa dan menene.
Dan me? Mm.
To kuma gyara kayanka ba zai zama sauke sauke mu raba ba.
Na'am.
In ma duka ɗin aka yi laifi, ai duka ba in dai akan a gyara miki ɗa ne ba wani abu ba ne.
Na'am.
To a gaskiya magana abin da ya shafi tarbiyya, tarbiyya kan ta lalace, amma wallahi mafi yawanci malama iyaye mu ma muna taimakawa tun daga cikin, kamar yadda nake gaya miki.
Mm. Da sakaci akan wannan. Mm. Mm.
Ai an yi magana a tarbiyya yanda magana ne mai tsawo yanda mai ciki ma za ta kasance, za ta dinga yi in tana son Allah ya bata ɗa na gari.
Mm. Na'am.
Za ki iya bakin ƙoƙari, sannan kuma ki haɗa da addu'a, sannan ki saka ɗa akan turban Alƙur'ani.
Mm. Mm.
Lalle wanda duk yake Allah ya ce inna hadzal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin, kuma an ce shi hudan lil muttaqin.
Na'am. Mm.
To da haka mafita kenan, ɗanku na tashi shekara 2 sun fara wannan surutun, to jefa su makaranta.
Mm. A sa su makaranta.
To in Allah ya yarda komai ma zai zo da sauƙi.
To Allah ya datar da mu. To, malama, wani kira bai shigo ba yanzu, amma malama ina so ki ɗan jawo hankali ga kusan in ce ga iyaye ko ga mu kanmu. Malama, yanzu sai ki ga mace a matsayinta na mace, za ki ga ta girma ta kai wani matsayi a karatu na boko. Ta yiwu a ce kila ta yi digiri, wata ta yi masters degree, wata an dai tafi karatu malama, amma sai ki ga sai bayan nan malama girma ya riga ya abin nan, sannan a lokacin wai za a zo kuma ana tatata da karatun Alƙur'ani wanda harshen shi a lokacin ma bai iya faɗin harafin yadda ya kamata. Shin malama, wane irin kira zaki ga masu sakaci da wannan?
Ai shi ne ake cewa tun sai da aka ga an lokacin da ya kamata a ce a moru da ƙuruciyar da komai lokacin, to shi ai kin ga lura mataki mataki ne rayuwa.
Na'am. Na'am.
Yanda Allah ya halicce mu ya tsara mana, in lokacin da ya kamata ka bi Allah baka tsufa, to za ki ga irin wannan tsufan ma ba ta kyau.
Na'am. Mm. Ba ta kyau gaskiya.
Tsufan ba ta kyau, don haka nake kira ga 'yan uwana, lokaci baya jiran kowa.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka tun da sauran ƙuruciya, ko mu da muke magana muke cewa ai da girma mun karatu, to fa mun taso a karatun ne.
Mm. Na'am.
An taso da karatun ne na islamiyya ne, na allo ne, an yi boko kuma ba a yi ba, amma bai sa an saki karatu ba.
Mm. Na'am. Na'am.
To don haka ba fa a yi wa Allah wayo.
Mm.
Inna batsasha rabbika la shadid.
Na'am.
Shi ma Allah ya ce ka tuna ni, fazkuruni azkurkum. Idan kai ma ta'arifin lafiyar raha'i ya arfuka fi shiddati.
Na'am.
Idan kuka tuna da Allah lokacin da kuke jin ku ne, kuke ji da ƙuruciya, to kuma idan tsufa to sai kiga tsufan yayi kyau.
Mm. Mm.
Sai ko to alhamdulillah ma idan ma a ce ma ba a mutum ba an koma.
An koma ɗin.
Eh, ba a mutum ba an koma, kin ga akwai ɗan sauran chance kenan.
Na'am.
Amma lallai ba za ki yi comparing da wanda ta taso rayuwanta a haka da ke sai da kika ga wahala.
Mm. Na'am.
Kila wata ma sai cututtuka sun rufe ta. A ce a'a siga, a ce a'a hawan jini, a ce a'a ƙafa ba a tashi.
Mm. Na'am.
Sai a ce bari a koma wa Allah.
Mm.
To alhamdulillah ma idan aka samu irin wannan ɗin.
Sosai.
To amma dai nake kira ga 'yan uwana cewa shi tsufa na wanda ya riƙe Allah tun farko da na wanda sai da ya ga wahala tukuna ba fa ma ɗaya ba ne.
Mm. Na'am.
Ba ɗaya ba ne.
Mm.
Allah yana da hanyoyin shi daban-daban da yake kama mutane.
Mm.
Za ka ga cewa a ƙuruciya mutum zai ta tashe sai ya ga komai kamar ba zai wuce ba.
Mm.
To a wurin Allah ba abin da baya wucewa.
Allah. Mm.
Da haka nake kira ga 'yan uwa dan in kika kasa mata kashi 99 cikin 100, gaskiya waɗanda ma ba su damu da hanyar da za su je inda Allah ya ce Annabi ya ce ba sun ma fi yawa.
Mm. Sun fi yawa gaskiya.
'Yan sharholiyan sun fi yawa.
Sosai ne.
To Allah ya mana tsari da wannan, kuma nake kira ga cewa ga zuciya ba ga yara kawai ba, mu kanmu manyan mu koma ga Allah.
Mm. Mm. Na'am.
Mu kasance mun koma ga Ƙur'ani.
Mm.
Ƙur'ani shine zai yake seta mu, yake nuna mana hanyar da za mu bi mu tsira.
Mm. Na'am. Na'am.
To wannan shine kiran da zan yi ga 'yan uwana.
Na'am. To alhamdulillah. Malama, sai kuma ni kan so a ce ki ɗan ƙara bayani malama. Akwai iyaye mata malama waɗanda za ki ga suna nan da yawa malama, za ki ga alhamdulillah Iyaye mazan daidai gwargwado suna ƙoƙarin su tura yaransu makaranta, su biya musu kuɗin makaranta da sauransu, amma sai ki samu matsala a wurin iyayen. Malama, wata sai ta hana ɗanta zuwa makaranta saboda ta aike shi, wata sai ta hana ɗanta zuwa makaranta saboda ta ɗaura mai talla, bayan kuma babu abin da mahaifinsu ya rage. Misali, zai kai yaron makaranta, zai biya ma yaron kuɗin makaranta, sannan abinci daidai gwargwado zai biya. A ita ya nemo mata kuɗi saboda buƙatocinta na duniya ta hana shi zuwa makaranta, wanda za ki ga sai an zo taron iyayen yara ko kuma yaro ya abin nan an dage an kira uba, sai ki ga in uba ya zo aka ce mai 'ya'yan ba su zuwa makaranta, wani uban ya ta mamaki saboda shi dai ya riga ya san ba shi da wani abin da yaran shi za su abin nan. Malama, dan Allah ki ɗan ja kunnen iyayen yara game da wannan.
To ni abin da zan ja iya kunnen iyayen yara, musamman kamar kina magana ne akan ma iyaye mata.
Eh, iyaye mata.
To gaskiya wannan abin da ya zama cin amanar zama.
Na'am.
Ta ci amanar mai gidan, ta kuma ci amanar ɗan.
Na'am.
Wanda kuma sai Allah ya tsayar da su a ranar tashin alƙiyama, sai sun tsaya a gaban Allah sun yi bayani.
Na'am.
Saboda mai dama aka ce ai shi zaman aure gaba ɗaya amana ne.
Na'am.
Tun daga farkon shi har ƙarshen shi amana ne. Aka ce kuma amana za ta zama abar tambaya.
Na'am.
Wallazina li amanatihim wa ahdihim ra'un shine siffan mu'minai masu riƙe amana. To idan uwa ta kasance uba ya yi komi da ya kamata, ita bata yi ba, to ta ma ta cuci kanta. Kuma shi uba ya fita har ga Allah. To kuma kafin kowa ya fara kuka, ita ne ita za ta fara kuka.
Na'am.
Dan ta cuci kanta, ta ci amanar aure, shi kuma kanshi ɗan ta kashe shi.
Na'am.
Kuma daga ƙarshe duk abin da kika ga za ta yi na maganar ɗan ya nema kuɗi ba zai mata albarka ba.
Na'am.
Shi yasa ake ga mafi yawanci tara kuɗin ake yi, neman kuɗin ake yi, neman kuɗin ake, amma babu albarka.
Baya albarka. Na'am.
Saboda laifin da yake kanta ba ma guda ɗaya ba ne. Ga na cutar da ɗan, ga na amanar ta ci na uban ɗan, ga kuma gashi ita kanta ta cuci kanta.
Na'am. Na'am.
To don haka nake kira ga to ai ma wanda ma ta samu ma uba ya ba da ma kuɗin.
Shine ai.
Ai ta gode.
Na'am.
Da bata san cewa mafi yawancin iyaye matan su suke ma ɗawainiyar 'ya'yansu ba.
Sosai kuwa.
Wani uban ƙila bayi da shi ne, to ita wata uwa da inda ta shiga ta fita sai ta ga ɗanta yayi karatu dan ta san abin za ta kwashe a gaba.
Malama, su ma mazan ya kamata ki ja hankalinsu. Tunda idan ai duka ɓangare biyu ne, ko ina yana da naƙasin. Malama, wasu matan su suke son 'ya'yan nasu su yi karatu.
Ƙwarai.
Amma uban kuma sai ya kasa ba da goyon baya ta wurin biyan kuɗin makaranta da wasu hidindimu wanda suka kamata a ce a matsayin shi na mahaifi ya yi haka nan. Malama, za ki ga wata uwar za ta zo makaranta, kamar ke malama a matsayinki na malamin makaranta, kin san waɗannan cases ɗin da suke faruwa.
Sosai.
Wani lokaci uwa ita za ta zo tana kuka, tana roƙo don Allah a bar yaranta su riƙa su yi karatu. Uban ya kasa biya, kuma ba dan bai da shi ba. Da yawa daga cikin mazajen, malama, ba wai fa babu ce ta hana su, a'a, mutuwar zuciya ce yawanci daga cikin iyayen shine ya hana su wannan biyan kuɗin makaranta. Uwar za ta zo tana kuka tana cewa da Allah a batta, ita za ta riƙa biyan kuɗin makarantar da sauransu, wanda shi kuma uba ya abu nan. Shi ma malama sai kin jawo hankali akan mazajen.
To gaskiya ai wani lokaci su ma iyaye mazan sun zama sai a hankali.
Na'am.
Saboda ni malamin makaranta ce. A yau ko PTA muka kira duk mata za ki gani. Ba sa zuwa, ba su damu ba.
Na'am.
In mata koma kuma ba za su tambaye ta su ce me aka yi a makaranta ba.
Na'am.
Wani kuma za ki ga yana da kuɗin zai ba da, zai ce zai ba da duk abin da aka buƙata ka nema a makarantar zai ba da, zai ce a je a yi.
Na'am.
Amma ba zai tambaye ta me ake ciki ba. Wani kuma ba abin da ya dame shi.
Na'am.
Yanzu mun zama daga Islamiyya har boko ɗaiɗai ne za ki ga maza. Za ki ga maza sai mata. Mata su ne kai iyaye 'ya'ya makaranta, su ne bibiyan mai 'ya'ya suke shi sa ki ga wasu kuma iyayen mazan ma sun mutu sun bar su, sai ki ga sun riga sun saba da wahala. To nake jan hankalin iyaye maza su ma su sani su ne shugabanni.
Sosai. Na'am.
Su sani da uwar da 'ya'yan da gidan da komi yana ƙarƙashin kulawarsu ne.
Na'am.
Kar a dinga sakarwa mata al'amura. Dan a ce su za su dan ita mace rauni ne gare ta.
A ce su kaɗai masu yi. Na'am.
Rauni gare ta. Saboda haka mazan ma su dinga sa ido, su dinga ƙoƙari suna biyan kuɗaɗen kuɗaɗen makaranta, suna bibiyan ita kanta mai uwar take yi, su kansu 'ya'yan me suke ciki.
Makaranta da sauransu. Na'am.
Amma mafi yawanci gaskiya yanzu zan ɗora laifin nan kan maza, akwai halin ko in kula.
Gaskiya. Sosai kuwa.
Za ki ga mace za ta take himma, in ma ba ta da shi ta nemo tabbata 'ya'yan sun yi karatu.
Sosai.
Da haka maganar da kika yi ɗazu ne kika ce uban na badawa, to wannan mata ma butulcewa ni'imar Ubangiji, ta samu ita yana bayarwa ma, ita take daƙile abin.
Na'am.
To gaskiya mu kula, Idan to baki ji baitin da na kaɗa su ba, aka ce hani'an mari'an walidaka alaihi ma malabis anwar bin taji wal hula. Aka ce shi ka ji daɗin ka, shi kanshi makarancin Qur'anin iyayen shi za a ba su ceto.
Allahu akbar.
To ashe kin gani idan uba ko uwa suka dage wa ɗan yayi karatu, a lahira suna da wata sarauta ta dindindin da za a naɗa su.
Su kansu
Su kansu iyayen. To ashe kun gani dai idan uba ko uwa ba su mai da hankali a karatun 'ya'yansu ba, ko na addini, shi ma na boko akwai inda yake da amfanin shi, to gaskiya an shiga matsala.
Sosai.
Suna ji suna gani a lahira su ga wasu sun wuce sun bar su. A nan ne kuma lokacin da na sani wanda ba ta da amfani. Shine ya ce fa ma zannuku bin najli inda jazaihi ulaika ahlullahi wa safwatul mala. To me ya zaton ku ga shi yaron kanshi wanda ya jawo wa iyayen nashi wannan falala? Haka wannan su ne iyayen Allah zaɓaɓɓu kuma a cikin al'umma. To da haka nake kira ga iyaye a dage a jajirce, wannan rayuwar duniya fa ba komai bace. Kamar hayatu duniya illa mata'ul ghurur. Amma kuma Allah ya sanya mafita ta yanda in kai kaza ga kaza, in kai kaza ga kaza, yanda ƙarshen zai yi kyau. Allah ya sa mu dace.
To amin. To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai albarka na majalisin malamai, wanda ya zo muku kai tsaye daga wannan kafa tamu mai albarka ta DITV da Alheri Radio, wanda Alhaji Dr. Yahuza ya ya ɗauki nauyin kawo muku, wanda muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda da yardar shi ne muka yi wannan zama, sannan godiya ga shi Alhaji Dr. Yahuza Yashe wanda dalilin shi ne muke kallon wannan shirin muke gabatar da shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Godiya da jinjina ga ita Malama Zainab Tanimu Zailani wanda ta zo ta bamu lokacin ta kusan awa 2. Malama ta zo ta yi takakkiya tun daga kusan in ce daga wajen garin Kaduna ta shigo ta yi mana wannan karatu. Malama, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka miki da mafificin alkhairi, ya mazuri'arki albarka, ya ji kan mahaifa. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ilimi mai amfani, ya ƙara ɗaukaka darajar ki zuwa daraja maɗaukakiya. Muna godiya ga shi mai gidan malama wanda da yardar shi ne malama ta zo wannan majalisi mai albarka ta mana wannan karatu. Muna godiya ƙwarai a gare shi, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya da tsawon rai mai albarka. Wanda ya ba mu umarni shine Osman Ibrahim Osman, sai injiniya Umar Sa'id, wanda ya ɗauki hoto Muhammad Idris, shugaban shirin shine Muhammad Sani Sulaiman, sai jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, sai wanda ya ɗauki nauyin kawo muku Alhaji Dr. Yahuza Yashe, sai ni kuma Aisha Musa Umar wanda na jagoranci gabatarwa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, muna godiya, Allah ya saka da mafificin alkhairi, ya maida ki gida lafiya.